الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu akan tafarki wadda yake na ƙwarai. Wani ɗan ƙita'a ne na gani na video clip wanda gaskiya ya ɗaga min hankali. Wannan dalilin ya saka na ce gaskiya bari zan yi tsokaci a kansa. Ganin cewa yadda wasu cikin musulmai suka ruɗu da magana, ana so a yaɗa wani farfaganda tsakanin musulmai, musamman waɗanda suke tafiya ƙasashe na Larabawa aiki. Amma kafin in faɗi abin da zan faɗa, bari in ɗan sa muku abin da na ji wanda gaskiya abin ya ɗaga min hankali. Da cewa ban san yaya dai sauran al'umma da su kalli abin ba. So wannan yasa na ce gaskiya bari in yi tsokaci a kansa. Allah ya datar da mu. Ku ji saƙon. Akwai gidan TV na Sabuwar Rayuwa na YouTube. Abin ya yaɗu sosai a wajensu. Kuma da yawa daga cikin irin wayannan abubuwan sukan zamo gazul fikri wa al'umma wajen ɗaura su akan wata turba ta daban, saboda an cakuɗa musulunci da kuma al'ada. So dole ne mu ware shi domin fayyace tsakanin asalin musuluncin da Annabi ya zo da shi da kuma maganar da suke yi. Kuma abin ya daɗa karkato da hankalina ne a lokacin da na ga sun jingina abin zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a ƙasar nan. Allah ya datar da mu. Bari ku ji. Na.
Sheikh Daurawa ya goyi bayan Soja Boy. 'Yan ta'adda sun sake tafka babban rashin imani a jihar Neja. Tabbas wannan abu mutane da yawa sun kalle shi a matsayin wani gagarumin abin mamaki, abin al'ajabi, domin kamar wani abu ne wanda ba a yi tunanin zai faru ba, kwatsam sai kuma ya faru, wanda kamar yadda aka sani, fitaccen mawaƙin Hausan nan, wato Soja Boy, mutane da yawa suna kallon sa a matsayin wani fitsararre, fitinanne, shashasha, jahili, daƙiƙi, ɗan asara, wulaƙantacce, mara tsoron Allah, wanda baya kishin addininsa na Musulunci, munafiki, algungumi, annamimi, ɗan iska mara mutunci, da dai sauran munanan kalmomi ko kuma sunaye da mutane ke dangantawa wannan mawaƙi, wato Soja Boy. Kwatsam kuma sai ga fitaccen malamin addini wanda duk duniya ta yarda ta gamsu cewa malami ne, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya fito ya yi wata magana wadda kai tsaye ba wata kwana-kwana, magana tana goyon bayan wasu kalamai da Soja Boy ɗin ya yi a kwanan nan. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa dai, kamar yadda aka sani.
Wannan talla ne. Wa alaikum salam. Barka, dakta. Alhamdulillah. Wallahi dan yi wani program ne, afuwa minti kaɗan. Ko za ka je ka dawo, in na gama sai in taɓa ka. To, khairan. Na.
Da jihar Kano. A halin yanzu mutane sun fito da wata magana ta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wadda a kwanan nan ake ta cece kuce da guzur tsoma akan maganar saboda Soja Boy ya yi ta. A kwanan nan dai akwai wata magana da Soja Boy ya yi wadda ta yamutsa hazo sosai da sosai, har da tsinuwa da zage-zage da aibatawa. Babu abin da ba a yi ba akan wannan maganar da Soja Boy ya yi, inda ya yi ta akan ƙabilar Hausawa da ƙabilar Larabawa. A maganar, Soja Boy ya ce Larabawa ba sa son Bahaushe, sun tsani Bahaushe baƙin mutum. Shi kuma Bahaushe ya dage, ya nace, ya maƙale, shi dai ala dole Larabawa 'yan uwansa ne, inda Soja Boy ya fassara wannan magana da tsantsar rashin kishi da rashin sanin ƙimar kai da rashin sanin darajar kai da kuma tsabagen rashin sanin ya kamata da ƙabilar Hausawa suke da ita. A kalaman nan da Soja Boy ya yi dai, ya sha baƙaƙen martani da zagi da tsinuwa daga gurin mutane, inda Soja Boy a kalaman nasa Ya kawo wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. To sai Soja Boy ya ce, in dai haka ne, me yasa Larabawa musulmi ba sa son baƙi musulmi? Su in dai kai baƙar fata ne, komai musuluncinka ba abin da ya haɗa su da kai, amma suna girmama farar fata kalar jikinsu, ko da kuwa wannan mutumin shi ya fi kowa kafirci a duniya, musamman ma idan ya kasance bature ne. Kafin dai mu ɗora a labarin, domin kuma mu fahimci labarin yadda ya kamata, bari mu tuno muku da kalaman Soja Boy a taƙaice kafin mu ji abin da Sheikh Daurawa shi kuma ya faɗa.
Idan kai malami ne kuma kana arewacin Najeriya, wannan tambayar kai nake wannan tambayar direct.
Yawa. Ina so ku saurari magana abin da dai faɗa, saboda zan yi tsokaci ne kan wannan maganganun nashi da alakanta maganansa da suka yi da maganan wato kwamanda. Na.
Malamai, ku dinga yi mana adalci. Wallahi tallahi kuna cutuwar mu. Wallahi kuna yaudarar mu. Wallahi kuna zaluntar mu. Wallahi kuna cin amanar mu. Wallahi kuna cin amanar mu. Wallahi tallahi malamai na arewacin Najeriya, wallahi kuna cin amanar mu. Kuma wallahi ba Allah ya isa za mu yi ba. Fitowa za ku yi ku dinga yi mana bayani. Wallahi kuna cin amanar mu. Me yasa nace kuna cin amanar mu? Wannan kalmar ta al-muslim aqul muslim daga ina ta fito? Ni Usman ina da tambaya, daga ina wannan kalmar ta fito? In dai da gaske ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi kalmar al-muslim aqul muslim, to cikin biyu ɗaya ne. Ko dai ya faɗi wannan kalmar ne a lokacin da ya faɗa iya bayan Allah da suke tarayya a wanda suke rayuwa a wannan lokacin da suke cikin musulunci, waɗanda suka riga suka karɓi musulunci, alhamdulillah, ko kuma tun can farko bai faɗa ba. Saboda wallahi abin da kuke yi, malamai na arewacin Najeriya, wallahi kuna yaudarar mu, kuna cutuwar mu. Duk lokacin da malami ya zauna akan mumbari, dama shi
To a nan wajen kafin in maka tsokaci, ba wani malamin da ya yaudare ka, ba malamin da ya ci amananka a dai wannan gaban. Iyaka kawai baka yi karatun addini bane shi yasa baka gane ba. Amma bari zan haska maka wani nukuta domin ka fahimta yadda abin yake. Kana cakuɗa tsakanin al'adan wasu al'umma da kuma maganan musulunci. Musulunci daban, al'adar Larabawa daban. Larabawa, musulunci ba na Larabawa bane kawai. Musulunci tun kafin a haifi kakan Balarabe musulunci yana nan. Ya kamata ka san wannan. Musulunci daban, Larabawa daban. Amma zan fayyace maka abin, bismillah.
Sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, ya mun yadda da wannan. Hadisai ma da suka zo duka labari ne Laraba, mun yadda da wannan. Amma kissa ko san me ake nufi da kissa?
Kaga wannan maganar naka? Hadisai da suka zo duka labari ne Larabawa. Wa ya gaya maka? Hadisan da suka zo duka labari ne Larabawa, in ji wa? Hadisai da suka zo suna labari akan Larabawa? Ka ce dai hadisan da suka zo sun sauka da yaren Larabci, da yaren da Annabi yake magana. Amma hadisan da suka zo ba suna labari akan Larabawa bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba da labarin cikin Larabawan da suka gabata, yana ba da labari akan abin da ya shafi wato ainihin yadda za ku gabatar da wanda ya sace muku kaya, haka yakan ba da labari akan hukunci na wanda ya kashe wani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ba da labarin hukunci ya zo a Alkur'ani ko a hadisi wanda ya wato ainihin saci kayan wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba da labari akan mu'amala da zamantakewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba da labari akan aure a musulunci, ba aure a wajen Larabawa ba. Aure a musulunci daban yake da yanayin aure a wajen Larabawa, ka san wannan. Da musulunci ya zo ba wai duka abin da suke yi ne tabbatar da shi ba, yadda Larabawa suke auren su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba da labari akan gado. Gado yadda ake raba shi a jahiliya Larabawa suke daban yake da yadda Annabi yake da ya zo yake rabawa. Ka fahimci wannan, malam. Shi yasa a musulunci in kana karatu zaka tarar da a ce maka masalan az-zakatu, zakka, sai a ce maka lughatan, a yaren Larabci kafin bayyanan Annabi ga yadda Larabawa suke nufi da azzaka, sai su ce annama'u. Sai a ce maka azzakatu istilahan ana nufi bayan bayyanan Annabi me ake nufi da suna azzakat. As-salatu lughatan ana nufin kafin bayyanan Annabi yaya Laraba suke amfani da wannan kalman. Annabi da ya zo yanzu ya zo da addini ne, yaya addini take nufi da suna as-salatu? As-salatu a wajen Larabawa daban yake da as-salatu a wajen a shari'ar musulunci, malam. Daban yake da as-salatu a shari'ar musulunci. Kenan wannan maganan naka ba shi da alaka da ilimi. Ka zo gaya, malam, ba miya. Ka zo gaya. Wannan maganan naka bai da alaka da ilimi. Maganan cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisansu suna magana akan, suna bada labarin Larabawa, wannan magana magana ne wanda bai da alaka da ilimi. Ka zo gaya, ka zo gaya, Soja Boy. Ka koma makaranta.
Ka daina kaɗe kaɗen nan da waƙe-waƙe, ka koma makaranta in kana sha'awan yin magana a addinin Musulunci. Yawa. Amma ya za ka zo ka shiga abin da baka san shi ba? Ya za ka shiga abin da baka san shi ba? Yanzu yadda muke kallon ka, ka yi tsirara wa kanka ne. Yanzu mutumin da bai san harkan waƙa ba ne, sai ka zo ka bashi piano a harkan ku, ka ce masa ya kaɗa ya maka waƙa. Ai a tsirara ka gan shi. To wallahi haka ka fito da kanka tsirara a wajen malamai da ɗaliban ilimi. Ba wani malami a arewacin Najeriya da ya cuce ka, kai ka cuci kanka. Yawa. Saboda babu malamin da zai tsaya gaba ga Allah, Allah ya tambaye shi akan ka. Allah zai tambaye ka kanka ne. Kanka. Allah zai tambaye ka. Yawa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kanka kake yi wa. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Kanka kake yi wa. Yawa. So saboda haka wannan magana taka, na rantse da Allah, wannan magana taka in aka fasa maka abin da ke cikin ta, barnan da ke ciki, ina ga in ka rufe idanunka ka fita a guje, ba za ka sake kunna kyamara a kanka ba. Ba za ka sake kunna kyamara a kanka ba. Ka gudu a Islamiyya tun baka fi aji 3 ba. Ka zo kana yin magana na daqa'iqul umur na ilimi. Waye aike ka? Waye aike ka? Waye shiga sabganka na yadda kuke buga piano? Waye shiga sabganka yadda ake buga ganga? Waye shiga sabganka akan yadda kuke rubuta waƙa? Waye shiga sabganka yadda kake nemo ƴan mata da zaka yi waƙa da su? Karuwan da ake waƙa da su masu zaman kansu. Waye shiga sabganka kan wannan? Iyaka a maka nasiha ka ji tsoron Allah ka bari. Ya kake ka nemo su? Babu wanda ya san wannan. Ya kake ka buga kiɗanka? Babu wanda ya san wannan, saboda ba fil ɗinsa ba ne. To wannan shine misalin abin da kai. Man takallama fi ghairi fannihi faqad ata bil ajaib. Duk wanda yayi magana akan abin da bai san shi ba, to babu shakka Soja Boy zai zo da abin mamaki, kuma zai yi wa kansa tsirara. To shine abin da ya faru da kai. Allah, shine abin da ya faru da kai. Kar ka rage, kar ka kara. Ka zo ka cakudo tsakanin Habil da Labil ka hada. Yawa. Saboda haka hadisan Annabi ba magana suke akan Larabawa ba. Ka gyara wannan, kayi ƙarya wa Annabi. Ka gyara, ka tuba tunda baka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kadhaba inna kadiban alayya laysa ka kadibin ala ahadin." Annabi ya ce ni ƙarya a gare ni ba kaman ƙarya ne wa sauran gaba garin mutane ba, ba kaman ƙarya ne wa gwamnan garin ku ba, ba kaman ƙarya wa malaman Najeriya ba ne. A'a, wa man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, inji Annabi, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi makomansa a wuta. To ka tuba tunda baka sani ba. Ka tuba, ka tuba tunda baka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba ya tura shi wa Larabawa ba ne. Annabi ba annabin Larabawa ba ne, malam. Annabi annabi ne na mutanen duniya gaba ɗaya, da Larabawa da baƙaƙe da hunudul hum, mutanen Indiya da kowa, annabi nasu ne. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Yawa. Alqur'ani mai girma kansa da kake kallo ba wai kawai yana ba da labari ba ne haka kawai dan ayi dariya. A'a, wa'azi ne in ka ji labari. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Allah idan ya ba da labari wa Annabi, yana bashi abin da zai samu nutsuwa da shi a cikin zuciyarsa ne. Waja'aka fi hadhihi alhaq wa mau'izatan wa zikra lil mu'minin. Malam, kar ka zata kawai, malam, abu ne kawai wanda kawai zaka je ka kawai idan ka zo ka kawai kai abin da ka kai gogulin din abin da kake so da ka faɗa kawai shikenan, ka fito da turanci ka faɗa abin da kake so. La, labudda an nuhaddida al mafahim ya rajul. Yawa. Musulunci baya bukatan wannan shirme da kwaban, malam. Dole kana bukatan kai magana a cikin Musulunci, kana bukatan karatu, kana bukatan bincike. Yawa. Kana bukatan sanin yaren da addinin ya sauka da shi, kana bukatan sanin dan me aka turo annabin tukunna, kana bukatan sanin wannan. La la la, Soja Boy, la la, Soja Boy, wannan red line ne, kar ka tsallaka, kar ka tsallaka, Soja Boy. Kar ka zo ka batar da mutane. Soja Boy, ina maka nasiha, ka gaggauta tuba, ka gaggauta tuba. Kar ka zo ka haɗa Larabawa daban, Musulunci daban. Nanu takallama anil islam, islam Musulunci ba ruwansa da wani maganar Balarabe, Musulunci ba ruwansa da maganar Bahaushe, Musulunci ba ruwansa da Bature, Musulunci ba ruwansa da ba Indiya, Musulunci ba ruwansa da Baturke. Yawa. Saboda haka Musulunci muke magana. Nanu na takallama anil islam, islam ya rajul, Musulunci muke magana. Musulunci ba ruwansa da wannan shirmen da kake faɗa. Labudda an tantabe. Yawa, shine muji ka ji khusa abalat ɗin da yake ciki. Yawa, na bari ka ji.
Labari, hira ita ce kissa. Da kaji an ce kissa, hira ce. Kissa ma ba a ba mu kissa tamu ta iyayenmu da kakannin kakanninmu, sai dai ta Larabawa. Kullum gaya mana kuke al-muslim aqul muslim.
Kaji, wai kissa ba a ba su sai dai na Larabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a cikin Alqur'ani kissoshin da ake bayarwa ba duka ba ne na Larabawa. Qaumu Ad su Larabawan Madina ne ko Larabawan Makka ne? Qaumu Hud, qaumu Lut su Larabawa ne? Fir'auna da shi da Annabi Musa da Allah ya faɗi labarurukan su a cikin Alqur'ani da yawa, an ce maka amma Annabi Musa ba Larabe ne? Annabi Musa ba Larabe ba ne ba. Yawa. Haba Soja Boy, Soja Boy, kana bukatan ka koma makaranta. Ka zo gaya, Soja Boy, ka zo gaya, ka zo gaya, Soja Boy, ka zo gaya, Soja Boy. Yawa. Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim asalinsa Balarabe ne? Kaka ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tafiya mai nisa. Annabi Yaqub asalinsa Balarabe ne? Ha, min Bani Isra'il. Yawa. Saboda haka Soja Boy, kana bukatan ka koma makaranta. Ka zo gaya ba miya, ka zo gaya ba miya, Soja Boy, ka zo gaya ba miya. Wannan kenan.
Musulmi dan uwan musulmi ne, musulmi ya so musulmi dan uwansa ne. Kullum cusa mana son Larabawa kuke yi. Kullum Larabawa kin bakin mutum suke yi, kullum Larabawa kin bakin musulmi suke yi. In kun ce ƙarya nake, wannan tambaya ce a gurin mutanen da suke zama a Morocco, Algeria, Tunisia, Egypt, a Libya, a Bahrain, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia, Dubai, duk wata ƙasa da take Larabawa, idan akwai Hausawan mu, ku fito TikTok ku yi magana. Dan Allah, ƙarya nake faɗi? Wallahi azim, duk wani Balarabin da yake duniya ya fi son bakin Bature da Bature farin fata akan ka kai musulmi dan Afirka. Kullum kuka tashi cusa mana soyayyar Larabawa nan kuke yi a zuciya. Ai Larabawa kaza ne, ai Larabawa, hatta kai ta kawo a Kano yanzu ba a iya yin ƙauye ne. Idan kuka yi, Hizba za su kama ku, amma za ku iya yin Arabian Night.
Yawwa, to a nan wajen zan yi magana, a nan wajen zan goge ka. Ka haɗa abubuwa guda biyu, Soja Boy, ka haɗa abubuwa biyu waɗanda ba su haɗuwa. Ka yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim. Annabi ne ya faɗa wannan magana, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi al-muslimu akhul muslim. To amma ya za ka yi ka gane ingancin hadisin yayin da ka gudu a Islamiyya baka wuce aji uku ba? Ya za ka yi ka gane? Ta ya za ka gane wannan hadisin? Fi sabilillah, ta ina za ka gane? Hadisi ne wadda wato ainihin Ibn Hibban ya rawaito shi, Imamul Bukhari ya fitar da shi hadisi na 2442, Imamu Muslim ya fitar da shi hadisi na 2580. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntansa. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a nan yake so ya gwada maka, yau idan Balarabe ya zalunce ka, to bai da alaka da abin da ya maka da musulunci. Ka tantance wannan. Ka kama hanya ka tafi Saudiya, Balarabe ya zalunce ka, sai ka zo ka ce musulmi ne, musulunci ne zalunce ka? La. Yawa, yadda a cikin bakake akwai azzalumai, haka kuma a cikin wa, a cikin Laraba akwai azzalumai. Wai ma tukunna kai idan ba ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Soja Boy, ka tuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai su waye suka kore shi a garin Makka? Ba Larabawan ba ne? Su ne fa. Shin lokacin da ya je Ta'if aka fasa masa kai, aka fasa masa kai, su waye ne? Ba Larabawan ba ne wanda ba su musulunta ba a lokacin? Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Badar, su waye suka zo su akan cewa suka fitar da shi a Makka kuma suka biyo shi su yake shi? Ba Larabawan ba ne? Ha, shin su wane ne waɗanda suka sa wa Annabi guba ne kan abinci? Wata mushrika ce, kuma da haɗin bakin Larabawan. Ha, ya kake magana akan abin da baka san shi ba ne kan Soja Boy? Wai kan suwaye ne suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsala a yaƙuƙukan da aka je su dawo da wasu da munafurci har a samu matsala? Wai kan suwaye ne Allah madaukakin sarki ya ce iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah da yake magana akan munafukai su zo su yaudari Annabi, su je su ebi sahabbansa mutum 10 a je a kashe su. An ce maka yan Afirka ne suka zo suka ɗauke suka je suka kashe su? An ce maka yan Najeriya ne? An ce maka bakaken Nijar ne? A'a, su din ne dai wa'annan Larabawan ne. Soja Boy, ka daina magana abin da baka san shi ba, ka daina shiga tsarin da ba naka ba, ka tsaya iya iliminka. Yawa, zaka zo inda za mu maka hayakin citta, zaka zo inda zan maka hayakin barkwanan da fita ka kunna kyamara zai fi ƙarfinka.
Yawa, ka koma makaranta ka je ka yi tambaya. Cikin Suratul Tauba da Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun. Allah ya ce daga cikin waɗanda suke kewaye da ku daga cikin Laraba akwai munafukai. Sai Allah ya ce wa min ahlil Madina, daga cikin mutanen garin Madina Larabawan akwai waɗanda maradu alal nifaqi, sun kai makura wajen iya munafurci. La ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ya ce annabi kai baka san su ba saboda ƙware wanda suka yi wajen munafurci, nahnu na'lamuhum, muka san su. Amma ka basu, sanu azibuhum marratai, suna da azaba kala biyu. Su waye suka wahalar da annabi? Suwa suka yi shari wa matansa? Ba Larabawan ba ne? Su ne. Ya kake magana gaya baka san tarihi ba, ka zo ka shiga abin da bai shafe ka ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa matar da annabi ya fi so, matar da ya fi so a cikin matansa bayan rasuwar Nana Khadija, Aisha, sai da aka mata sharri aka cutar da shi. Su waye suka mata? Yan Najeriya ne? Baƙaƙen Afirka ne? Yan Ethiopia ne? A'a, su dai wayannan din ne. Su ne, su Larabawan ne, kakanninsu ne, su ne annabi ya fama da su. Da ƙyar suka zo suka musulunta. Tunda suka musulunta babu bambanci tsakanin kai da su. Muna magana akan musulunci ne, ka daina magana, ka daina ebo, ka yayibo al'adun wasu, ka zo ka haɗa mana tare da musulunci. Musulunci ba ruwan shi da wani magana al'adan Balarabe. Idan al'adan Balarabe ya saba wa musulunci, musulunci yakan yaƙe shi, ya jifa da shi. Kuma annabi ya gaya musu haramun ne. Annabi ya gwada musu haramun ne, su gyara. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata ka sani waɗanda suka wahalar da annabi sallallahu alaihi wasallam su waye ne? Larabawa ne. Da su ya fara. Wa anzir ashiratakal aqrabina, makusantansu ne. Wai waye ne wanda ya ce masa tabballaka sa'irul yau? Babbansa ne, kuma Balarabe ne. Gashi nan hada yau kana karantawa tabbat ya da abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Balarabe ne babbansa, shi ya yaƙe shi. To yau idan kana da wannan ilimin har zaka zo kana magana akan cewa wai Hausawa, wai Larabawa ba sa son su, har ka zo kana wannan magana? A'a, ka yi magana akan musulunci. Musulunci na mutanen duniya ne gaba ɗaya, musulunci ba na Balarabe ba ne. Muna magana akan musulunci ne bi ma'ana daqiq. Yawa. Saboda haka ya kamata ka sani wayannan Larabawan da su fa annabi yayi fama, su suka wahalar da shi, su suka da haɗin bakin su aka sa masa guba, da haɗin bakin su aka masa sihiri, da haɗin bakin su aka yaƙe shi, da haɗin bakin su aka kashe Hamza, a cikin su aka kashe Hamza, da haɗin bakin su aka zo aka hargitsa al'amura, aka dinga yaƙe-yaƙe. Ya kamata ka san wannan. Larabawan nan su ne fa a fatuhu Makka annabi ya zo suka hana shi shiga kafin tukuna Allah ya bashi dama ya shiga ya je fito Makka. Ya kamata ka san wannan. Ya kamata ka san wannan. Ka gane, ka gane malam. Yawa. Sadaka Soja Boy ya zo gaya, Soja Boy bai san addinin musulunci ba. Yawa. Soja Boy ya zo gaya, ba miya. Ba miya. Saboda haka ya kamata duk wani bakin fata da ya fita daga Najeriya ya tafi neman kuɗi a Oman, a Qatar, a Bahrain, a Saudiya, ya kamata ka sani dan Balaraben Saudiya baya son ka shikenan baya gwada musulunci da ya koya masa ko da wasa. Dama hadisan wa kakanninsa suka fara inkari kafin aka yada su wa sauran mutanen duniya akan irin halin su. Saboda haka mai mummunan hali dama yana da mummunan halinsa, ko Bahaushe ne, ko Balarabe ne, ko Inyamuri ne, ko wane ne. Yawa. Yanzu kai dan Sokoto ne, ka rantse da Allah duk yadda kake wakan ka, duk zuwa Kano da kake, ba taɓa gwada maka tribalism ba. In ce an ce kai dan Kebbi ne ko kai dan Sokoto ne, shin ka rantse da Allah ba a taɓa gwada maka ta'assubanci ba a nan Najeriya akan wakan ka ma wanda ba aikin Allah ba ne? Ba aikin Allah ba ne. Sai a ce waƙa ne ya koya muku haka ko? So saboda haka musulunci ba ruwansa da wannan abubuwan da kake kallo. Yawa. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ku mutane, babu bambanci tsakaninku. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah shi kawai wanda yafi soyuwa a wajensa shine wanda yake jin tsoron Allah. Saboda kar ka je ka ɗauko mana magana akan maganan cewa wai Larabawa suna wane ne wane ne, Larabawa suna wane ne, ka cakuɗa tsakanin gaskiya da ƙarya. Ba ruwanmu da Larabawa in ba dun musulunci ba. Ya kamata ka san wannan. Ba abin da zai haɗa mu da Saudiya in ba dun akwai Ka'aba ba, ba dun a wajen aka haifi annabinmu ba. Ba abin da ya haɗa mu da su. Musulunci ne. Musulunci ya haɗa mu da su, Ka'aba ta haɗa mu da su. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. In ba din Ka'aba ba, abin da ya haɗa mu da su.
In ba dun musulunci ba, ba abin da ya haɗa mu da su. Musulunci muke magana, ba muna magana ne akan wani Balarabe ba. Kaf daga Bakara har Nasi babu ayan da Allah ya ce kaso Balarabe. Allah ya magana ne akan cewa kaso dan uwanka musulmi. Innamal mu'minuna ikhwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al mu'minu bil mu'min kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dha, sashin su yana ƙarfafa sashi. In tabe, musulunci baya kira kaso wani Balarabe. Musulunci baya kira haka kawai ka kyamaci wani bature. A'a, ka kyamace shi dan ya kyamaci addinin Allah. Larabawa da ba sa son mu, musulunci ya ce kan su so mu? A'a, haka kawai. Saboda mene? Saboda irin abin da suka taso akai na al'adunsu marasa kyau ya suka ji ba sa son mu. Shikenan, ba sa son baki, ya rage nasu. Turawa suka ji suna son ka, shin addinin su ne ce su soka? A al'adansu ne. Al'adansu suka taso suka ga cewa suna son ka, duk da shugabanninsu waɗanda suke da mental conquest dan karanta su kuma ba suna son ka dan Allah ba ne, dan kasuwanci ne. Ya kamata ka san wannan. Yawa, za mu zo kai wannan nukuta. Yawa, saboda haka hadisi ingantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni ma wani Balarabi ya kyamaci baki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbansa akwai bakaki, a cikin sahabbansa akwai Turawa. Yawa, akwai Salman al-Farisi, akwai Abdullahi ibn Salam, ka san wannan. Akwai Turawa, akwai Larabawa, akwai bakin fata, sannan kuma akwai Bafarisi, akwai Barumi. Ka san wannan. Akwai Turawa duka akwai a cikin sahabban Annabi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba ce ma wani bature ma, Salmanul Farisi minna ahlul baiti. Yace Salmanul Farisi dan Paris ne, dan France, amma kuma mene? Dan Paris ne, wato ainihin Iran a yau da yankin ta kenan. Yake cewa Salmanul Farisi minna ahlul bait. Shi Salmanul Farisi yana cikin mu ahlul baiti. Ya rajul, Annabi ya ɗauko wani kabila wanda ba Balarabe ba ya sa a cikin sa, ya ce shi ahlul baitin sa ne. Ga dan Roma ya musulunta, Annabi ya gwada sahabinsa ne, suna tare. Ga bakin fata Bilal, Annabi ya ce yana jin karan takalminsa a gidan aljanna. Bakin fata ne, ba fari ba ne, ba Balarabe ba ne. Ya zaka zo kana cakuɗa mana magana? Mu muna magana kan musulunci ne, kana mana magana kan Larabawa. Ina ruwanmu da su in ba da musulunci ba? Ba ruwanmu da wani Balarabe, ba abin da ya haɗa mu da shi bai musulunta ba. Yadda za mu kalli Inyamuri a nan bai musulunta ba, haka muke kallon Balarabe da bai musulunta ba. In tabe ya rajul, da Inyamurin Najeriya wanda bai musulunta ba da Balarabin da bai karɓi musulunci ba, duk ɗaya ne a mi'iyarin musulunci a wajenmu. Ya kamata ka san wannan. Yawa, da Balarabin da bai musulunta ba ɗan Saudiya, da Balarabin da bai musulunta ba ɗan Egypt, da Balarabin da bai musulunta ba ɗan Morocco, da kuma baturan America, da baturan France, da na Germany, da na Italy, dukkaninsu sunansu ba musulmai ba. Babu alaƙa tsakaninmu na ƙwarai in ka cire na ɗan adamtaka sai ran da suka karɓi musulunci. Ka gane wannan. Nanu na takallam anil Islam ya rajul. Yawa, muna magana ne akan musulunci. Musulunci ba ruwansa da wannan shirme. Wannan kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yuzlimuhu, baya zaluntansa, wala yuslimuhu, baya mika shi. Man kana fi hajati akhihi, sai Annabi ya ce duk wanda ya kasance a cikin bukatan dan uwansa. Kana kira zuwa ga wanda suka tafi aiki a ƙasashen Larabawa, su koma suna gaba da Larabawa musulmai? A'a, su koma suna gaba da musulunci? Wani sako kake so ka isar? A shi musulunci abin da ya faɗa wa Larabawa, da su ɗauki abin da musuluncin ya faɗa shine an ce man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya shiga buƙatar dan uwansa. Da ya kamata in ka fito daga Najeriya ka je aiki Saudiya, suna da arziki, su haɗa kuɗi miliyan 10 ko miliyan 5 su baka ka dawo ƙasanka ne. Wanda zaka masa aikin jinga a gidanka. Saboda Annabi ya ce man kana fi hajati akhi, Annabi bai ce man kana fi hajatil arab ba, bai ce duk wanda ya kasance a cikin buƙatar Larabawa ba. A'a, Annabi cewa man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya shiga cikin bukatan dan uwansa, kana Allahu fi hajatihi, Allah zai shiga cikin bukatarsa. Musulmi dan uwanka ko bature ne, baturen America musulmi dan uwanka ne. Wanda yake ba musulmi ba da yake Saudiya, yake Riyadh, ba dan uwanka ba ne sai ran da ya musulunta. Ka san wannan. Yawa, ba Indiyan ƙasar wato ainihin India ya kamata ka sani dan uwanka ne. Amma kuma wanda bai musulunta ba, makwabcinka, ɗan garinku, ɗan Sokoto, ɗan Kano, ɗan Bauchi, ɗan Gombe, ka sani lalle ƙwarai da gaske ba yi da wata abin da ya shafi alaka tsakanin kun ka cire ɗan adamtaka da kiransa zuwa ga musulunci, baka da alaka da shi. To ya aka yi baturan America ɗan uwanka ne yau, Amma kuma ya aka yi yau dan Bauchi ba dan uwanka ba ne dan bai karɓi musulunci ba? Saboda ƙasar na Allah ne. Inna hazihi ummatukum ummatan wahida, saboda musulunci. Ya kamata ka san wannan. Yawa. So saboda haka sai annabi ya ce, wa man farraja an muslimin, duk wanda ya yaye ma wani musulmi kurbatan, wata damuwa, farraja Allahu biha anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya yaye ma wani musulmi wata damuwa, to Allah zai yaye masa damuwa ran tashin alkiyama. Kenan ka gane, balaraben da ya zo ya walakanta ka, ya zage ka, ya gwada kai baki ne, ko ya ganka ya zo yake lakutan fatan jikinka, ka tsayar masa. Yana lakutan fatan jikinka, kai baki ne, ya ga ko dai shafi baki. Shin yayi abin da ya dace? Bai yi abin da ya dace ba. Ya kamata ya daga maka damuwa ne ka dawo kasanka, dan Allah ya daga masa damuwa zuwa ran tashin alkiyama. Ta ba bai haka ba. Balarabin da ya kiya baka wajen kwanciya, ya wulaƙanta ka, yana da laifi ne a musulunci, matuƙar na da hali. Ya kamata ka san wannan. A musulunci muke magana, ba a wajen balarabe ba. Dan ba muna addini wa larabawa ba ne, muna addini wa Allah ne. Inna dina inda Allahil Islam. Saboda haka ka bambance tsakanin musulunci da al'adar larabawa, dan ya sauka da yaran su kawai. La, wannan kenan. Sai ce wa man satara musliman, duk wanda ya sitirta dan uwansa musulmi, satarahu Allahu yawmal qiyama, ya rufa masa asiri, Allah zai rufa masa asirin tashin alkiyama. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce. Ka koma islamiya, domin a lokacin da ka gudu hala baka zo kan hadisin ba, ka samu a koya maka. Abin da zai daɗa ƙarfafa maka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan maganan ya faɗa, saboda an taɓa yin irin shigen abin da aka yi, ake yi wa yanzu wa Laraba, wa yanzu wa mutanenmu a can wajen su. Amma annabi ya bari? Yana raye bai bari ba. Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu sahabin annabi ne mai falala mai daraja. Sahabin annabi ne mai falala mai daraja. Yawa. To amma wani abu ya taɓa faruwa tsakaninsa da Bilal. Bilal bin Rabah bakin fata ne kamar mu. Sai suka samu saɓani tsakaninsu. Suka samu saɓani a tsakaninsu. Bayan sun samu saɓani a tsakaninsu, sai Abu Zarrin Balarabe ne sai ya zagi Bilal da bakin fatan da Allah ya masa. Ka duba ka ga ya annabi ya masa, kaca kaca annabi ya mishi. Bai dubi a'a shi dan uwansa ba ne Balarabe, a'a sahabinsa ne na kusa, bai duba ba. Saboda annabi yana magana ne akan musulunci, ba yana magana ne akan fatan ka ba, ko na magana akan mene, akan matsayarka ba. Yawa. Hadisi ne ingantacce wanda wato ani Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito hadisi na 1661, sannan kuma Abu Dawud ya rawaito shi a hadisi na wato ainihin 5157. Yana cewa anna Aba Dharrin wa Bilalan taghadaba. Abu Zar da Bilal sun samu saɓani, kowa ransa ya ɓaci. Wa fi thawratil gadab, a lokacin da ake tsakiyan sa'in sa da wannan saɓani da bacin rai, qala Abu Zarrin li Bilal, sai Abu Zarrin ya faɗa wa Bilal, sai ce yabna sauda, kai dan bakar mace. Ana ma magana kai dan bakar mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fashakahu Bilalun ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Bilal ya kama hanya sai ya kai ƙara wajen annabi. Ya kai ƙara wajen annabi, ya gaya wa annabi, ga Abu Zarrin mun samu saɓani, ya zage ni, ya ce min ni yar bakar mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Zar, ya ce masa a ayyartahu bi ummihi, yanzu ka aibanta shi da mahaifiyarsa saboda shi bakan fata ne, akan shi ya halicci kansa ko yaya? Annabi me ya faɗa wa Abu Zarrin? Ya ce masa innaka mru'un fika jahiliya. Ya ce kai mutum ne wanda akwai jahiliya a jikinka. Kai mutum ne akwai jahiliya a jikinka. Akan bakin fata dan Afirka annabi ya ɗauki wannan matakin. Ya faɗa wa Balarabe wannan magana. Ya zaka zo kana magana kan abin da baka san shi ba? Annabi yana kalubalantan sahabinsa dan yayi kuskure. Ya aibanta dan Ethiopia, dan Habasha. Bilal dan Habasha ya aibanta shi saboda bakin fata ne. Ya zaka zo kana magana kan abin da baka san shi ba? For what reason? Saboda sai an yi amfani da ku ta kowane hanya kun rusa addinin musulunci ko? Kowa yana neman wata 'yar gaba da zai ba wa musulunci matsala? Wani irin masifa ne wannan? Wani irin rayuwa ne muke ciki? Kowa damuwarsa yana neman 'yar gaba ya cusa son zuciyarsa ko ya kare wani manufa nashi? To ya kamata ka sani, da kai da duk masu tunani irin naka, wannan fikiran, wannan mentalitin da yake cikin kwakwalwanka Da kai da ire-irenka, sawa'un malamai ne ko ɗalibai ko mawaka ko masu tarbiyya irin naka, ya kamata ku sani ba wani Balarabe da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya ya ce mu bi shi. Babu. Babu wani Balarabe. Haka manzo Allah bai taɓa ce ku bi wani Balarabe ba. Bai faɗa ba. Yawa. Bai faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana, fala fadla bi ajamiyyin wala arabi illa bi taqwallah. Babu bambanci tsakanin farin fata da bakin fata sai dai da tsoron Allah. Saboda ka tsoron Allah ka shi dai fitar da kai. Saboda wannan magana da Soja Boy yayi, magana ce wacce ba ta da alaka da karatu, ba ta da alaka da zaman aji, ta fi kama da tashanci, ta fi kama da khuza'balanci, ta fi kama da hauka, ba ta da alaka da ilimi. Saboda haka kira na gare ka Soja Boy, wannan abun barna ce, rusa addinin Annabi Muhammad ne, ƙoƙarin ƙaryata wani abu ne wanda Annabi ya zo da shi ya kafa na addininsa, wanda take faɗa da makarimal akhlaq. Annabi ya ce innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. A Hajjatul Wada na ƙarshe da Annabi yayi, mutane sun haɗu, ya ce musu a wannan rana naku, jininku a tsakaninku haramun ne, dukiyarku a tsakaninku haramun ne sai da haƙi. Ku sani babu bambanci tsakanin fari da baki ko wani ja illa bi taqwallah, sai da tsoron Allah. Sai Annabi ya ce, da ya gama maganansa sai ya ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka shaida, ya Allah na isar. Sahabbai suka ce, ya ce musu na isar, suka ce ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Wannan shine maganan Annabi wanda yayi a Hajjatul Wada, hajjin bankwana da yayi. Shin Soja Boy, ka je ka karanta wannan? Ka je ka karanta wannan? Dole sai ka yi magana akan harkan addinin musulunci baka sani ba? Ka tsaya iya ilimin ka, abinda ka sani kai magana akai, abinda baka san shi ba kai shiru. Intabe, wannan shine rudbalak. Yawa, wannan shine. Saboda haka ba za mu taɓa bari muna kallo wasu lalatattu su zo suna jefa wasu abubuwa a cikin addinin musulunci domin su hargitsa kwakwalen mutane, kuma har a samu wasu jahilai suna bin bayan su ba. A'a, yawa, wallahi ko sauran numfashi harbawa na ƙarshe Allah ya ba mu dama in za mu yi magana, ba wanda ya isa, hatta law kana man kan, kowaye shi, na rantsi da Allah, da zai kawo baraka ko ya soki wannan addinin da Annabi ya zo da shi akan bagiran da muka sani. Wallahi muna kallo mu ja baki mun shiru mu rabu da kai. Baka isa ba wallahi. Yawa, shine baka isa ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan maganan magana ce wacce bata da alaka da ilimi, kuma gaban da dan warware a nan kenan. Zan je gaba na gaba, shine gaban da aka saka, wato ainihin maganan da suka sa maganan shi malamin da suke fakewa da shi akan wannan magana, da ta iya yiwuwa ƙarya suka masa. Yawa, maganganun da ya ta iya ba su da alaka da wannan, ba akan wannan yayi ba. To amma dai an yanko maganan an hada. Eh.
Za ku sa jallabiya, ku sa makawiya, ku yi bebe mutum da namiji su taɓa juna saboda al'adar Larabawa ce, ba matsala, a ƙyale ku ku yi a Arabian
To a nan wajen Hizba sako ya kai mata. Soja Boy yayi magana akan Hizba sukan kyala mutane idan za a yi al'adar Larabawa na taɓa jiki a yayin auratayya Arabian Day. Har mata su zo suna saka jallabiya, maza su saka jallabiya, ana taɓa jiki, amma ba za a je a yi kame ba. Amma a yayin da za a zo a yi Sisters and Brothers, ko a yi Fulani Day, ko a yi Hausa Day, ko kuma a yi Kissing Day, to nan za a zo a yi kame. To wannan ba daidai ba ne. In dai abin da ya faɗa haka ne, to laifi sunansa laifi ne, ko Balarabe yayi, ko bakin fata yayi, ko Bature yayi. Bid'o'in aure haramun ne. Haramun ne. Yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sukan yi aure a Madina ba tare da ya sani ba. Jabir bin Abdullah ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ji kamshin turare a jikinsa na angwa, ya ce masa kai aure ne? Ya ce masa eh. Ya ce masa shin bazaura ka aura ko budurwa? Ya ce bazaura ce. Ya ce masa dama budurwa ne mana kai wasa da ita ta yi wasa da kai. Ya ce masa mahaifinsa ya rasu ya bar masa yara ƙanana, shi yasa ya nemo wacce ta ɗan data. Ka ji kenan.
Idan da ana wasu biki ko ana wasu taro ko ana wasu bidi'o'i, da waye fi cancanta ya ɗaura auren? Waye fi cancanta a taro mutane a gaban gidansa? Annabi. Amma sukan je su yi auren su ma bai sani ba, sai daga baya tukunna su gaya masa. Saboda babu wani taro a maganan aure, bid'a ce, ba ta da asali a shari'ar musulunci. Saboda haka Hisba su yi aikin su tsakani da Allah, suna ƙoƙari, suna iya bakin ƙoƙarin su. Amma idan ya tabbata wannan maganan da Soja Boy yake faɗa gaskiya ne, to fa akwai kuskure a cikin wannan. Dan zai zamo afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. An yi imani da wani sashi na littafi, an kafirce ma wani sashi. Za a hana in za a yi Fulani Day, amma in da yi Arabian Day za a bari. Za a hana in za a yi Hausa Day ko za a yi majalisi, za a hana. Amma kuma idan za a yi mene, in za a yi Arabian Day za a bari, za a je hotel, za a taba yan mata, za a yi kaza, za a kwana da wasu. Wannan ba daidai ba ne. Laifi sunansa laifi, a hana shi gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata kawai, magana ta gaskiya kenan. Kuma ita gaskiya ana faɗanta. Saboda haka Hisba su duba wannan al'amari, waɗanda suke fita patrol su yi aikin su tsakani da Allah. Shari'a Commission su duba wannan patrol da suke yi, a yi patrol na tsakani da Allah. Duk wanda ya laifi a kira shi, inna nasiha ne a masa nasiha, inna hukunci ne a hukunta shi, in na kai shi kotu ne a kai shi kotu, in yayi ciki mai yar wuta mai yar wani a kai shi kotu. Wannan shine. Yawa, in yayi fyaɗe ma yar wani a kai shi kotu. Wannan shine. Ta fito da rashin tarbiyya a tattara su, in na kaiwa kotu ne a kai su kotu, in na nasiha ne a musu nasiha, in na hukunci ne a hukunta su, in na kiran iyayensu ne a kira iyayensu su san halin da suke ciki. Kowa a sallame ta, kowa kuma a sallame shi. Wannan shine adalcin da idan aka yi shi to kowane ɓangare zai zauna lafiya. Wannan kenan. Mu je nukuta na gaba. Yawa.
Akwai ƙauye ne za a ce kuna bata tarbiyyar yara, a biyo ku a dinga kama ko Hizba sun zo kamo. Dan Allah dan Annabi, malaman arewacin Najeriya, ina kuke so ku tura mu ne? Komai wanda yake namu ne sai ku ce mu tsane shi.
Babu wanda ya ce ka tsani abin nan ɗin ka, ɓarna ne aka ce ba za ka yi ba. Shin a al'adan Hausawa akwai kama mata ana rawa? A al'adan Hausawa bayan musulunci ya zo musu irin yadda kake yi? A al'adan Hausawa waƙoƙin da kake yaɗawa raya al'adun Hausawa ne ko raya al'adun Turawa ne? Ba raya al'adun Hausawa ba ne ba. Fina-finan da kuke irinsa ne wanda su Dan Wanzan suka yi? Fina-finan da kuke irinsa ne wanda su Kasimu Yero suka yi a baya? Ba irinsa ba ne. Ku yanzu al'adan Turawa wanda kuka ranto daga gabashi don ku rusa musulunci shine kuke gabatarwa a Kannywood. Babu wani maganan al'adan Hausa da kuke abin nan. Babu shi. Koya wa yara ƙanana karuwanci da zaman kai, koya wa yara yadda za su fita daga cikin gidajensu, koyar da jagaliyanci da harkan sare-sare, koyar da sai da kayan maye. Wannan al'adan Hausawa ne? Ba shi da alaka da al'adan Hausa. Shi yasa muka ce a kashe Kannywood, ba ta da amfani. Duk wani mawaki ya koma gona je nemi sana'an yi. Wannan shine. Saboda haka kai fa ba al'adan Hausa kake rayawa ba, hasali ma kai fa da America fa ka tafi. Kai da kake so ka raya al'adun Hausawa, ina ya kamata ka je ka nemo al'adan Hausa? A America? Waƙoƙin America? Kai da kake so ka raya al'adan Hausa, shin sai ka nemo wanda ba musulma ba, wanda ba ta da alaka da Hausa, to ka zo ka ɗauko ta? Inda al'adan Hausa kake rayawa, ba abin da zai haɗa ka da ɗan kunne, dan shi Bahaushe baya sa ɗan kunne. Soja Boy, al'adun Hausa ba sa sa ɗan kunne. Yawa. Ba ka raya al'adan Hausa, kana raya abin da Turawa ne suka tura ka musu aiki kawai. Shine gaskiyar magana. Yawa. Rushe musulunci, taɓa maqasid na shari'a, ka tunkuɗe su, ka watsar da su yadda kake da niyya. Kuma in Allah da Allah ba zai baka nasara ba. Kira na gare ka shine, wannan tafiyar da kake yi ba tafiya ce mai kyau ba. Ka tuba ka bi Allah tun kafin rana ya faɗi maka. Kar ka tsaya ana yaudaranka. Yawa. Kar ka tsaya ana yaudaranka. Kar ka tsaya ana yaudaranka. Yawa. Wannan abin da kake ba shi da alaka, hip hop ba shi da alaka da maganan raye al'adun Hausa. Dan kayan kiɗan ba irin na Hausawa ba ne, kayan sawan ba irin na Hausawa ba ne, shigan matan ba irin na Hausa ba ne, ƴan matan ma da daman su wasu ba Hausawa ba ne kuke wakan da su. In kuma Bahaushe ne, to sai wadda ta kwashe kayanta gaba ɗaya a gaban iyayenta na mene, na tarbiyya. Yawa. Wata ma rabon da iyayenta su ganta ta fi shekara 10, sai a waƙa za a ganta. Tana can Lagos tana abubuwanta. Ko kuma 'yar gidan gala ne zaka je ka ɗauko ta. Ko kowa ya riga ya santa, ba hadda take bayarwa a TikTok ba, zaka je ka ɗauko ta, raba tsaraici take yi. Kowa ya riga ya sani, ba koyar da alifin ba'un take a TikTok ba, tana raba tsaraici ne, zaka je ka ɗauko ta da ita za ku yi waƙa. Wannan shine raya al'adan Hausawa? Wannan shine raya al'adan Hausawa? Haba Soja Boy, ka zo gaya.
Ka zo gaya, Soja Boy. Yawa. Wannan magana naka bai da alaka da ilimi. Saboda haka kawai ka tuba shine kira na gare ka. Ka tuba, ka bi Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ba wani malami da yake fatan ka mutu ka tafi wuta. A'a, fatan da malami yake shine, malaman arewacin Najeriya suna fata ne ka bar wannan sana'an dan mu je aljanna tare da kai. Dan wallahi ka mutu akan wannan sana'an akwai gargara, akwai gargara. Ai kun tattauna da Ali Jita, yana cewa halal ne waƙa, kana cewa haramun ne. Kenan ka san abin da kake haramun ne. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Yawa, ba aikin ƙwarai kuke yi ba. Annabi ya hana waƙa, kiɗa da waƙa annabi ya hana. Waƙan da shari'a ta halatta ta shine waƙan da babu kiɗa, na yabon annabi, ko waƙoƙi na tuna al'adun ku, kar ku manta su, wanda babu batsa a ciki, babu barna, amma ba kiɗa. Amma kiɗa da waƙa haramun ne. Yawa, wannan shine. Abu na gaba da nake so ka fahimta shine, musulunci bai hana ka al'adanka ba. Musulunci bai hana ka al'adanka ba. Babu wani malami da ya jabbara maka ka ɗauko zani ka dinga ɗaurawa kamar yadda annabi yake ɗaura zani a zamaninsa. Ɗaura zani al'adar Larabawa ne shekara 1000. Amma ka taɓa jin wani malami ya ce maka ka zo ka ɗaura zani? Eh, soja, ka taɓa ji? Saboda al'adarsu ne, annabi bai ce a matsayin addini ba ne. Amma annabi yana ɗaura zani, yana sa wando. Yawa. To amma al'ada ne a India, wanda su ba ma musulmai ba ne. Amma ka taɓa jin wani malami ya ce maka ka ɗaura zanin ka? Ah, saboda al'adar Larabawa ne. Amma me malamai suke koyar da kai? Kar ka taka wannan ka, shine annabi ya faɗa. Kar ka taka zanin ka, shine annabi ya faɗa. Ka ji kenan. Annabi yakan ɗaura jan rawani. Ka taɓa jin wani malami ya ce maka nemi jan rawani ka dinga ɗaura kana yawo da shi? Saboda al'ada a matsayin al'ada yake, annabi bai mai da shi addini ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa hulan kwano. Ba wani malami da ya taɓa ce maka, Soja Boy, nemi hulan kwanon ka ka ɗaura ka dinga yawo da shi ko ina, saboda annabi bai ce addini ba ne. A ɓangaren sa kaya, abincin da kake ci yanzu ba shine wanda annabi ya ci ba. Ka taɓa jin wani malami ya ce maka ka je ka nemo kalan abinci atharid da annabi yake ci a wancan lokacin, ka je ka nemo shi ka ci kamar yadda annabi ya faɗa? Ya ce wa inna mathala Aisha ala sa'irin nisa ka masali tharidi ala sa'iri ta'am. Annabi yana cin atharid. An ce maka ka je ka nemo sarid, dole sai ka ci a kasanka? Saboda ba shi da alaka da maganan addini, shi al'ada ne, al'adansu ne. Sai annabi bai ce maka ka je ka daina cin tuwo ka je ka nemo wani abu ba. Ba wanda ya taba al'adanka. Ya kamata ka fahimci wannan. Musulunci ba ruwan shi da maganan al'adanka. Yawa, musulunci yana magana akan musulunci ne, ka tsaye da sallah, ka yi azumi, ka wato ainihin kyautata wa wato ainihin iyayenka, ka tsaya in kana da dama ka je aikin haji, ka je ka dawo. Ba a ce maka ma dolen dole in ka je aikin hajin ka zauna ba, ka kai wa Larabawa kuɗi a can ba. A'a, ka je ne ka yi ibada a ɗakin Allah ka dawo. Su ma Larabawan zuwa suka yi da kake kallo Saudiyan, ba ƙasar su bace, zuwa suka yi. Ka koma tarihi ka gani, Annabi Ibrahim lokacin ya kawo abin nan ɗinsu, ƙasar na Allah ne wajen, zuwa suka yi. Yawa. Saboda haka kai malam, da Allah ka dinga magana iya ilimin ka kawai, da Allah. Da Allah ka dinga magana iya ilimin ka. Dan Allah, dan Allah, Soja Boy, ka shafa wa kanka ruwan sanyi. In ba haka ba, na rantse maka da Allah, hayakin barkwano na gaba ba zai ma daɗi ba. Dan ba zai taɓa yiwuwa muna kallo kana zuwa ka zo ka nemi ka tarwatsa kayin kwakwalen mutane. Ga Allah ya jarabce mu da wasu irin malamai a ƙasar nan namu, kuma ka zo kana ƙoƙarin kana yaɗa wato mental conquest farfaganda a tsakanin mutane ba. A'a, yawa. Saboda abin da kake faɗa daban da abin da ya shafi addinin musulunci. Kana magana kan al'adun wasu ne, kana magana kan al'adun wasu ne. Yawa. Saboda haka musulunci ba ruwan shi da wannan abin. Shi musulunci yana magana kan musulunci ne, wanda ya riko da shi shine musulmi na ƙwarai. Ka gyara wannan. Wannan kenan. To zan je gaba. Na'am.
Shirka ne, bid'a ne.
Na'am.
Kuma wanda ke al'adar malam Balarabe ne, sai ku dinga cusa mu kuna cewa mu so Larabawan nan, kuma ba sa son mu. Wallahi ba sa son mu.
To waye, Soja Boy, waye gaya maka bid'an da ake yi na aure a Saudiya ba bid'a ba ne, a ƙasar Hausa ne bid'a? Dukkaninsu sunan su bid'a. Sai ka tuna wanda ya faɗi maganan shi wane ne? Shi Balaraben ne. Kuma a cikin su ya faɗi maganan. Aka zo ake karanta maka. Saboda shi ba annabin su ba ne shi kadai, na mutanen duniya ne gaba ɗaya. Da annabi ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Da annabi ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Dukka wa'annan abubuwan da kake kallo, wa'annan abubuwan annabi ne ya faɗa wa Larabawan, ya faɗa ya hana su, har kai yau ka samu kai ma.
Shine da su ya fara. Saboda haka kar ka zata bidi'o'in da ake yi a nan bidi'o'i ne da malaman Hausawa kawai suke mene, suke hanawa, amma a Saudiya kuma ba a hana musu. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya ma? Malaman su suna nan suna yin magana. Malaman su suna nan suna yin raddi wa mawakan su kamar yadda ake maka raddi. Malaman su suna nan suna faɗan barnan da ake na ƙwallo, ko ƙwallon kafa malaman su ba sa ta'yidin sa. Amma da ke baka jin Larabci ne, shi yasa ba za ka sani ba. Yawa. Shine kana kallo, ai ka sani celebrities na duniya, 'yan wrestling da wato ainihin waɗanda suka shahara wajen fina-finai irin na batsa da mawaka, lokacin da za su shiga Riyadh, wani irin gumu ne ba a yi ba da malaman Saudiya? Zuwan Undertaker Saudiya, wani irin gumu ne ba a yi ba? Malamai sun yi suka akan abin ba kaɗan ba. Kai, ajiye tukunna stadium ma da yaya malamai, da yaya tukunna gwamnatin ta samu dama ta sha da malamai da haka ta ajiye stadium, saboda suna ganin ba su yarda da shi ba, zai ya ci karo da addinin su. Saboda asalin ƙwallo an halicce shi ne don ya ci karo da taron me? Taron Ka'aba. In baka sani baka koma tarihi ka je ka karanta ka gani. Yawa. To yadda ake gumu da wayancan a can, to haka nan ma akwai ta shahararriyar mawaƙiya lokacin da ta taka, wacce take rawa tsirara tsirara, lokacin da ta je Riyadh, wani irin gumu ne ba yi da malamai ba? Raddi iri iri, ba wanda ba a mata ba. Mia Khalifa, wacce take yin fim na batsa, wani irin tahdidi ne ba a mata ba? Ƙasarta ta Lebanon, lokacin da ta je ta koma ƙasar, wani irin tahdidi ne ba a mata ba? Wani irin gumu ne ba su yi da malaman ƙasan ba? Wani irin nema ne ba a mata ba akan cewa neme ta akan wannan, a yanke mata hukunci, a kai ta kotu? Ka je ka tambaya ka ji celebrities na duniya waɗanda suke Larabawa ne masu yaɗa waƙoƙi irin naka na hip hop, ka ji yaya malaman Larabawa suke da su. Gidajen gala, ka ji yaya Larabawa, malaman Larabawa suke gumu da su. To amma malaman sun zauna, sai dai kuma sun hana mutanen banza gabatar da abubuwan su, ba su hana ba, saboda nasu karantarwa ne. Mu iyaka makarantar da kai ne. Innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir wama anta alaihim biwakil. Mun gaya maka Annabi ya hana, mun gaya maka Allah ya hana, kuma shi ya baka numfashi, lafiyarsa kake tunkaho da shi, shi ne ya baka kwakwalwan da kake iya watsa yaɗa waƙan. An gaya maka bai halatta ba, ka je ka ci gaba da yi, sai mu ce dole dole sai mun matse ka ka bari? A'a, mun gama namu. Yanzu ya rage naka ne, ka je ka yi, amma dai ka sani hujja ta tsaya maka. Allah bai kallafa mana dole dole sai ka bari ba. Allah ya kallafa mana ne mu sauke nauyi, mu gaya maka, kuma mun gaya maka. Kamar yadda malaman Saudiya sun sauke nauyi akan celebrities ɗin ƙasar su, malaman Oman sun sauke nauyi, na Bahrain sun sauke nauyi, na Qatar sun sauke nauyi. Ba irin gumun da ba yi ba akan al'amura da aka dinga shigo da su na Larabawa ƙasan Qatar. Wani irin gumu ne ba yi ba? Haba malam, haba malam, haba malam. To ya kamata ka dinga tunani, har a yanzu akwai Larabawan da ba su musulunta ba. Har a yanzu kana iya samun Balarabe wanda bai musulunta ba yana nan a Bahrain. Kana iya samun Balarabe da bai musulunta ba yana zaune a Riyadh. Kana iya samun Balarabe wanda bai musulunta ba yana nan a Egypt. Kana iya samun Balarabin Syria bai musulunta ba. Har yanzu ana samun su Larabawa ne wanda ba musulmai ba. So ka zo gaya, ka zo gaya, ka zo gaya. Wannan abun ya kubular da ni, Soja Boy, ba kaɗan ba, saboda na rantse maka da Allah, in kana neman tashin hankali, ka taɓa mana addinin Annabi Muhammad. Za fa mu je duk inda kake buƙata mu je da kai. Yawa, shine muna daidai da zamaninka. Yawa, saboda ka kira na gare ka, Soja Boy, gaggawan tuba, gaggawan tuba. Abubuwan da ka faɗe su, ka faɗa ne ƙarƙashin abubuwan da ba su da alaƙa da addini. Gaggawan tuba a gare ka, tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yi jingina masa magana ba kaman jingina magana wa 'yan siyasa ba ne, ba kaman jingina magana wa president ɗin ƙasar ku ba ne, ba kaman jingina magana wa mawaƙan ku ba ne. A'a, shi Annabi Muhammad jingina masa magana, ka jingina masa da ƙarya, to zaka tsaya ka yi bayani gaban Allah. Yawa, zaka tsaya ka yi bayani gaban Allah. Saboda haka yana kira gare ka, kafin rana ya faɗi maka, ka tuba, ka tuba. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Ba an ce musulun akwai musulun ba, to wallahi Balarabe ya fi son arne shin manzon Allah, amma Larabawa ba sa so.
Yawa.
Makamancin irin ta Soja Boy.
To bari mu ji maganar da ya faɗa kan Larabawa muna son su ba sa son mu, Turawa kuma ba mu son su.
Ya faɗa.
Wannan maganar nashi sai suka haɗa da maganar Shek.
Da san Larabawa, amma Larabawa ba su iya san mu da yawa ba. Kuma Allah ya jarabce mu da kin Turawa, amma kuma Turawa sun fi son mu, su mu'amala da mu da tausaya mana fiye da Larabawa a wannan zamanin.
To wannan maganar, kafin mu je gaba.
Wannan maganan ne suka ɗauko suka haɗa da na wato ainihin Kwamanda Sheikh Aminu Daurawa. Wannan maganan ba ta da alaƙa da maganan Soja Boy. Ka tambaye ni me yasa? Soja Boy ya kafa wasu maganganu ne wanda ya ɗauko su ya cakuɗa tsakanin addini da al'ada, ya bazar da su a waje guda. Shi kuma yana magana ne akan waƙi'in abin da ke faruwa, ba na magana ba ne akan addini ya haifar musu da wannan. Saboda haka kar ku cakuɗa abu biyu a wajen ɗaya. Ya kamata ku yi adalci wa Sheikh Aminu Daurawa. Maganan da yake faɗa, bisa abin da na fahimta, shine yana yin bayani ne akan me? Yana bayani ne akan musulunci, yana bayani ne akan me? Akan yadda al'adu suka tabbatar da soyayya, ba na magana akan musulunci ba ne. Yawa, idan ba haka ba ne cikin abin da wato ainihin na fahimta akan maganan da malam yayi, to dan Allah, dan raba wannan tataburzan, in saƙon ya kai wa malam, ya fito yayi magana, ya warware abun, saboda wannan abun zai sa wa'anda musulunci dama ba su gama fahimtansa ba, walamma yadkhulul imanu fi qulubihim, a sa su a cikin me? A cikin haira, a sa su a cikin haira sosai ƙwarai da gaske. Amma ni abin da na fahimta shine maganan Soja Boy yana cakuɗa tsakanin addinin musulunci ne da gaban da ya haifar tsakanin Larabawa, ya jabbara mana mu so Larabawa. Babu inda Annabi kuma ya ce a so Larabawa. Shi kuma wannan yana magana ne kan al'adan mu, mu Hausawa, mun taso mun saboda addinin da muka tarar a cikinsa, sai ya zama muna son su, amma ba addini ne ya ce wai dolan dole da musulman su da arnan su duka mu so su ba, da masu kyakkyawan halin su da mummunan halin su dole mu so su ba. A'a, shi addini itlaqin soyayya ma duk musulmin duniya. To amma sai ya zama a al'adan mu, saboda ganin cewa annabin daga cikin su ya fito, kakansu ne, sai ya sa muka ɗauki baƙin soyayya da arnansu da musulmansu duka muka ɗora musu, da mutanen banzansu da mutanen kirkinsu da muka ɗaura musu. Amma wallahi mutanen kirki cikin Larabawa wallahi suna son Hausawa. Bari in baka misali. Sheikh Zarbanul Gamidi. Sheikh Zarbanul Gamidi malami ne cikin malamai a ƙasar Saudiya, Jami'atul Islamiyya ta Madina, malamin su Sheikh Jafar, malamin duk wani kusan malamin da ya Jami'atul Islamiyya a ƙasar nan, su Dakta wato ainihin Abubakar Birnin Kudu, su Dakta Idris Abdulaziz, duk malaman nan da suka yi Saudiya malamin su ne. Kuma kusan shine sila na tafiyan da yawa daga cikin malamai na ƙasan nan, ƙasar Saudiya. Wallahi yana son Hausawa, yana son Nigeria, yana son mutanen Kano, yana son Hausawa. Hai, har ta kai ma idan ka zo kuka haɗu da shi lokacin da yake zuwa, ya zo nan yin daura, in ya zo zai tambaye ka: "Anta min Kano? Shin kai daga Kano kake?" Yana son Hausawa. Kai, an kai wani mataki wanda har kayan Hausawa na saya ya tafi da shi ƙasarsu. Kai, ba ma shi ba a matsayinsa na mai ilimi ba, kai, akwai mutanen da suke da insaniya wanda soyayyar da suke wa Hausawa da ƙaunar da suke wa Hausawa ta kai ma a ƙasar Saudiya irin waɗannan huluna da kake kallon su, ɗinkin Maiduguri, irin kaya da muke sawa, babban riga da yadi irin wannan, ta kai ma akan ɗinka su a tafi musu da shi saboda soyayyar da suke wa wani wa Hausawa. To su kuma ya da yi da su? Sai ka ce Laraba duka ba sa son mu? A'a, ka samu marasa mutuncin cikin su, ka samu jahilan cikin su. To kada ka yi umumi. A'a, kar ka yi umumi, kar ka yi umumi. Yawa, kar ka yi umumi. Hausawa mutum nawa Allah maɗaukakin sarki ya haɗa alaƙar su da Larabawa, Larabawa suke ƙaunar su. Kai ma Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya masa rahama, yana da alaƙa da ƙasar Saudiya, alaƙa ta kusa. Masu kuɗin ƙasar Saudiya da wasu talakawa suna son shi. Akwai waɗanda Larabawa ne sanadinsa suka zo ƙasar nan. Ka koma ka je ka yi tambaya ka ji. Ya za ka zo kai mana itilaki kan abin da baka da ilimi a kansa? Ya za ka yi itilaki abin da baka da ilimi a kansa? Saboda haka ka ce wasu, ka ce wasu, ka ce wasu. Kazalika kuma ka fito ka ce Turawa su suna son mu, mu ba ma son su, su suna son mu, mu ba ma son su, wannan ma maganar banza ne. Ba duk wani bature ne yake son ka ba, ba duk wani bature ne yake son ka ba. Bari in baka misali. Donald Trump ai shine yanzu jijiya da wuya da voice na magana na Turawa yanzu, ko? Tunda shine yake da executive power, ko bi nau'in ma. Donald Trump wani irin maganganu ne, ina son mu, ina ƙaunar mu, wani irin maganganu ne ba a masa ba da Kiristocin Najeriya da musulman Najeriya da waɗanda suke United Nation da ita kanta gwamnatin Najeriya? Wani irin maganganu ne ba masa ba a ƙasan nan akan cewa abin da aka kai musu labari na ana kashe Kiristoci ƙarya ne? Ya yadda ya turo mana makami ko bai turo ba? Wannan soyayya ce?
A soyayya ce? Soyayya ne a tura muku makami a Sokoto ko a Kebbi? Ita soyayya ce ko, Soja Boy? Yaushe ne tukunna wai sojojin America suka fita a ƙasar nan? Lokacin da suka zo ba mu gaya musu ba ma san su ba, su tafi abin su bar mana ƙasar mu. Sun fita a lokacin? Ba su fita ba. Sai daga baya tukunna da addu'a Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'an mu. Allah ya sa a satin nan ne, na ji ko satin da ya gabata ne, Bulama Bukarti ya fito da BBC suka fito suka yi magana kan sojojin Najeriya sun bar Najeriya. In ya tabbata, in ya tabbata soyayya ce, suna son mu ko ana gobe daren Kirsimeti a turo mene, a tura wani missile na daban, ko a tura wani bomb ya tafi wani waje ko. Dan girman Allah, dan girman Allah, Soja Boy, Soja Boy, ka tsaya matsayinka. Dan Allah, dan Allah, ka tsaya matsayinka. Akwai abubuwan da kake da bukatan ka san su, akwai abubuwan da suke da bukatan bincike, akwai abubuwan da suke da bukatan research na gaskiya. Ka koma ka bi diddigin su daga ƙasa. Malam, bincike ba ƙarya ba ne. Bari in gaya maka. Yawa. Mutum nawa? Mutum nawa? Soyayya ce, soyayya ce a zuwa kunna mana fitina, a saci wato ainihin dukiyoyin ƙasar mu. Soyayya ce, soyayya ce ko? Kai kuma haka ta nan ka fito, Soja Boy. Ta ya kamata ka sani, ka bambance tsakanin wani bature na son ka da kuma turawa suna son ka. Ka bambance wannan. Ka bambance turawa suna son ka da masu mulkansu suna son ka su kuma. Ka bambance wannan. Shi bature ya fi ka ƙwaƙwalwa, ya fi ka sanin me yake yi. Duk abin da bature yake lissafi ne. Yawa. Duk abin da bature yake lissafi ne, sai ya kasa ta ya ga mai fitansa tukunna. Wannan kenan. Saboda haka wannan maganan cewa turawa suna son mu da Soja Boy yayi, da kuma maganan su mu ba ma son su, su kuma wato ainihin Larabawa muna son su, su ba sa son mu, wannan maganan na Soja Boy kuskure ne. Shi kuma na Malam Aminu Daurawa bayani ne akan yanayin al'ada, ba magana ne akan addini ba. Kar a jingina shi da addini, bai da alaka da addini. Ba da malamin addinin musulunci ya fito ya wannan magana. Wannan kenan. In kuma akwai wani ƙarin bayani, to ina fatan saƙon ta kai masa domin yayi bayani akan wannan, yadda al'ummar musulmi da su fita a cikin haira, tun daga shi wato ainihin gidajen jaridu, gidaje na TV, na YouTube sun yada abun. Duk matsalan da aka ce mutum 4,000, mutum 4,500 sun kalle shi, to matsala ne wanda ya kamata a magance ta. Wanda suka kalla na akwai masu ilimi, akwai mutanen ƙauye, akwai wayanda ba su musulunta ba, akwai wanda suke da niyyar musulunta, akwai wayanda dama ba su gama fahimtar addinin ba, to yanzu an juya musu ƙwaƙwalwa, an sa musu kai a cikin wani abu. Akwai wayanda kuma aka bata musu rai akan wannan gaban, dama suna cikin fushi, to sai su zargi addinin musuluncin. To irin wannan ne ya zama wajibi akan musulmi da malaman musulmai su fito. La yajuzu ta'khirul bayan fi waqtil haja. Annabi baya barin irin wannan barnan in ta bayyana. Shi yasa lokacin da aka ce masa muna rantsuwa da kai, muna rantsuwa da kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mene? Ataj'alani lillahi niddan, da ka sanya ni kishiya wa Allah ne? Yawa. Sannan a lokacin da ɗansa ya rasu, suka ce ranan sai ya dace da rana ta yi zazzaɓi, sai suka bayyana suka ce a ai rana ta yi zazzaɓi da mutuwan Ibrahim ɗan annabi, manya sun rasu, ƴaƴan manya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya fito ya bar gawan, ya zo masallaci ya haɗa su, ya ce musu inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi ta'ala la yankasifani li mauti ahadin wala bi hayatihi. Rana da wata ba sa yin kusufi, ba sa yin wato ainihin zazzaɓi saboda rayuwan wani ko mutuwar wani ko ɗaya. Saboda haka musulunci na musulmai ne, musulunci addinin Allah ne, musulunci addini ne da Allah ya saukar da shi a cikin littafin sana Alqur'ani. Musulunci ba shi da alaka da waɗannan abubuwan da kuke cuccusa masa, ba shi da alaka da shi. Allah ya sa mu dace. Gaba na gaba zan warware wanda shine na ƙarshe.
Taimakon da ke zuwa mana Afirka kaso 65 daga ƙasashen Turawa ne, amma duk da haka ko magani bature ce anya mugu ne fa, ina jin abin nan ba akwai mugunta a ciki. Duk abin da ya zo daga bature, ko ruwan sha ne, mutum sai ya tume shi, komai kansa kuwa.
To, ƙarƙashin wannan magana ita ce magana na na ƙarshe. A ƙarƙashin wannan, to gaskiya zan iya cewa akwai ɗan kuskure a nan wanda malam ya yi bayani a kai. A su Turawa kamar World Health Organization da suke taimaka da magunguna, ba ko da yaushe Abubuwan da aka ga sun rubuta akan bayanansu shine ke gwada akan gaskiya suke ba. Kowa ya sani a ƙasar nan, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda muke kyautata masa zato, Allah ya masa rasuwa, Sheikh Albani Zaria, yayi yaƙi akan maganan wato ainihin polio. Ya kira professors daga cikin jami'o'i da suka yi bincike, ya taro bincike mai zurfi akan wannan abin. Ya gabatar da karatuttuka wanda Turawan ba su iya tunkuɗe akan abubuwan da yake faɗa ba gaskiya ba ne. To kaga kuskure ne abin da shi kanshi Bature bai tunkuɗe akan research ɗin da aka yi da profesoci suka yi a Najeriya akan polio tana cutarwa a wasu lokuta, kuma sannan ka zo kaka ce kai tsaye suna ba mu magani domin su taimake mu. A'a, ba kowane magani ne suke kawo don su taimake mu ba. An yi musu tambaya, akwai cututtuka da suke damun mu, kamar cutar malaria, kamar cutar typhoid, kamar cuta ta hepatitis da sauransu. A lokacin da ake tataburza akan maganan polio, wayannan cututtuka da suka zamo ruwan dare, so da yawa ba a ba da maganin su, sai daga baya aka kuma na ba wa 'ya'yanmu. Ala tilas muka ci ba ma bukatan polio, amma kuma aka ya raba mana shi, aka sa mana shi. Suna ba da shi a matsayin wiƙaya, suna ba da magungunan nan saboda kar ya yi intikali ya je wajensu. In ka duba masu kuɗin da suke zuwa wajensu, su suna ta'amuli da mu da za su ɗauki cutar su kai musu. To ta ina maganar zai fito? Shine su suke zuwa, idan sun zo suka ɗauki cutan a nan, shin da ka iya tsallakawa ƙasansu tare da cutan a jikinka? Allah, ba su taɓa yadda. Dole sai an zo an maka magani, sai ka warke kafin su fitar da bizan ka ka shiga ƙasarsu. Kenan ashe kaga wannan farfaganda ce. Amma abin da ake yaɗawa shine aka kuma ɗaura mutane a kai, wannan haka yake. Saboda inda za ka duba in kai googling "The United Nations send medicine to Africa to save life and stop diseases from spreading", rubutun da aka yi akan United Nations tana turo magunguna ne Afirka domin ta yi saving ɗin life ɗin mutane, ta kuma tsayar da cututtuka kar su yi intikali su je wajensu. Wannan ai maganar su ne. To amma shin hakan ne? A'a, sai da magunguna a ƙasashen Turai kasuwanci ne. Kawo magunguna a matsayin a taimake ku kuma sun shigo cikin ƙasanku ba wai na gwada zallan taimako ba ne. A'a, akwai sarawatu ɗinku, akwai manfa'a da suke amfana daga wajenku, akwai uranium ɗinku, ina suke kaiwa, akwai man fetur ɗinku da ake kaiwa da aje a mene a tace a dawo muku da shi. Duk wannan yana ƙarƙashin me? Yana ƙarƙashin waɗannan abubuwa. Manfa'an suke zuwa, in suka ibi manfa'a sai kuma su dawo muku da me? Sai kuma su dawo muku da wani abu na magani na daban. Shi ma wannan maganin da aka kawo shi a matsayin kasuwanci ne. Wai menene asalin polio? Menene kan in ce cutar ne za a sa ta a matsayin rigakafi ta nemo yar uwanta, kamar yadda Sheikh Albani Zaria yayi bayani akai da sauran malamai, professors a ƙasar nan, amma an fasa yi. Ya rayuwarsa ya kasance a ƙarshe da ya sa fureja? Dole sai al'ummar ƙasar Hausa sun gane an ɗauki rayuwarsa an rataya a hannun wasu, aka zub da jininsa kan abubuwa da yawa. Ba za mu iya cewa dan furejan da ya saka akan me, akan folio ba, saboda wannan bai isa shi kadai ya gamsar da cewa akan wannan aka kashe Albani Zaria ba. Kazalika kuma ba za mu iya cewa iya dan saboda rigimansa da 'yan Boko Haram da karatuttuka da yi a kansu ya sa aka raba shi da rayuwarsa ba. Wannan lamari ne wanda sai Allah ya sani, masanin gaibu sai Allah. Ba za mu iya cewa saboda karatun da ya akan democracy wannan dalilin ya sa aka ɗauki rayuwarsa ba. Wannan sai Allah. Ba mu da wata masaniya, amma muna da damar mu yi tuhuma a ƙasar nan. Constitution ɗin ƙasar nan ta ba mu damar mu tuhumi waɗannan abubuwan saboda an yi zafi a kansu. Eh, an yi zafi a kansu ƙwarai da gaske, babu shakka. Saboda haka United Nation duk abin da take a matsayin kasuwanci ne. Ka koma ka kalli Hormuz, irin rigimar da aka yi, gumurzun da aka yi akan Hormuz, gumurzun da aka yi akan Hormuz, faɗa tsakanin Iran da ina? Da Isra'ila. Wara a zalika wace ce take baya? America. Asara ta ya aka yi ta asaran?
Wa ya jawo mata asaran? Ya aka yi faɗan da ba ita ake yi ba ta shigo? Ya aka yi haka? Ya aka yi ita Iran ta ba da good concentration a kansu wajen dakatar da al'amuransu, kuma sanadinsu aka dakatar da yaƙin? Wayannan duka tausayawa ne? Ya aka yi da suka shiga Sudan suka fatattaka ta? Yaya aka yi suka shiga Sudan ta kudu, Sudan ta arewa? Ya aka yi shigansu, wato ainihin Turawa shigansu Libya suka wargaza ta? Ya aka yi haka? Wara a zalika, duk waɗannan tambayoyi ne da ya kamata kana buƙatar bincike domin sanin haƙiƙanin menene asalin abubuwan da suke tafiya a duniya, da kuma sanin wato ainihin mental conquest, gazwul fikri wanda yake tafiya a duniya. Ba zan ce malam bai sani ba, musamman da yake yana da alaka da wato ainihin Ikhwanul Muslimin a baya. Ban sani ba ko ya tuba, amma akwai wasu afkar nasu wanda yana tafiya a kansu a baya. To amma matuƙar duk mutumin da yake da alaka da wato ainihin Ikhwanul Muslimin, ya kamata ya kasance yana da bincike akan wannan. Su wane ne almustashriqun? Almustashriqun, wannan littafin yan orientalist, ƙarƙashin su yan musta'amirun, ƙarƙashin su a kawo muku magani da zuwa domin yada addinin salibiya, tansiriya. Wannan littafin almustashriqun, yan orientalist, wanda Muhammad Kutub ya rubuta. Sannan kuma gashi ne ce ma'al islami da diddal islam, suna tare da musulmai ko suna tare da musulunci, tare da kuma fuskokin da suka zuwa kishiyar musulunci, kishiyar musulunci. A cikin wannan littafin, ina buƙatan idan malam yayi wannan karatun wannan littafin ya manta, ya koma ya je ya karanci wannan littafin. Littafi ne wanda aka tara ilimi a cikinsa, da cewa Sayyid Qutb dan Ikhwanul Muslimin ne, akwai wasu abubuwa nashi na bincike waɗanda suke akwai kurakurai a ciki, amma kuma akwai abubuwan da shi ya zauna tare da su, ya san su, ya san su waye ne mustashriqun, ya san manufofinsu na yaɗa magunguna a cikin ƙasashen musulmai, ya san manufofinsu na kasuwanci, ya san manufofinsu na yaɗa addininsu. Duk abin da suke yi, ko da akwai kasuwanci a ciki, wara azalika akwai yaɗa addininsu. Ya kamata ka san wannan. A cikin wannan littafi, a shafi na 43, yayi magana zalika tarihu al-yahud ma al-islam, sai ce wa amman nasraniyya, ya ce amma wato ainihin kristoti na ina, na America da Germany da abin da ya shafi wato ainihin Italy da sauransu, faqad bada'atil adawa mubakkiran, wato ainihin kadhalika munzu fajr tarikh al-islami, sun fara adawa da musulunci ne lokacin da suka ga yana inbisaki zuwa shiga garuruwa daban-daban. Abu ne da ke buƙatar sanin tarihi da komawa yaya aka yi harbus salibiya ya faru, waya aka yi ne kan Andalus ta ƙwace a hannun musulmai, ina labarin Valencia, ina labarin Qurtuba, ina labarin su, ina labarin su? Spain a yau ina labarin ta, ina labarin Barcelona, ya aka yi ta kubuce a hannun musulmai? Wani abu ne da ke buƙatar sanin tarihi da kuma kada a dinga tuya ana maitawa da albasa, da buƙatar malamai su koma su kaɗa littafinsu. Yawo a motoci ya kamata ya ƙare, don wannan al'umma tana buƙatar a maida ita kan asalin sanin menene asalin addininta. Ƙalubale iri-iri da addinin ya fuskanta. Su waye ne asalin masu adawa da musuluncin ta ƙasa? Su waye ne waɗanda ganin ido aka haddasa gaba tsakaninku da su, kuma ba su ne asalin matsalan ba? Wannan gazul fikri ne, wannan wato ainihin mental conquest ne, malam. Saboda haka sai ya ce lam yakun lil nasraniyya sha'anun yadhkur fi dakhil al jazira al arabiyya waqt nuzul al islam, lidhalika lam yakun lahum ma'a al muslimina sha'anun fima ada al majalat allati kanu yujadilunaha fil aqida wa yaruddu al qur'ana alaiha awwalan bi awwalin. Matakin farko da suka fara bi, tunda addinin musulunci bai harba ya je wajensu a matakin farko ba, sai daga baya. To sai suka fara ƙoƙarin yunkurin bin matsalan da za su haifar wa Alƙur'ani harfan biyu harfin. Yana cikin product masu wannan aikin. Idan ka koma a baya, za ka samu wasu mutane daga cikin Indiya Zaka samu wato ainihin masu gidan na masussuka a cikin lamarin, suna da alaka ta kusa tsakaninsu da wa? Tsakaninsu da wa? Tsakaninsu da wato ainihin su wa'annan Jama'atu Tansir na duniya, wanda suke yada addinin Kiristanci na duniya, suna da alaka da su. Yawa, hadafi ne guda biyu: hadafi na eban sarawat, hadafi na karya addinin Musulunci, hadafi na sanya shakku wa addinin Musulunci. Lokaci na nan na zuwa, insha Allahu ta'ala. Wannan na buƙatar dirasa. Shin ya aka yi musulman mu suka gurɓace? Cewa suka yi 'yan orientalist, shi musulmi ka kira shi ya bar addininsa ba zai yiwu ba, amma sa masa shakka akan addinin. In ya zama baya tsaye akan addinin, bid'o'i ya cika su, kaɗe-kaɗe ya cika su, wawaye sun cika cikin addinin, an ajiye littattafan farko na addinin, to abu ne mai sauƙi ka juya kwakwalwansa ka ɗaura shi akan sabon fahimta da sunan wayewa, da sunan shi ya san civilization na duniya. It's a mental conquest, malam, it's a mental conquest. Saboda haka ina faɗan wannan maganan ne, ko da za ta zama ita ce numfashi na na ƙarshe. Dole ne al'ummar musulmi su san menene hakikanin musuluncinsu, su san matakalan da musulunci ya taho da irin ƙalubalen da ya tarar, su san irin shigan da ake musu, su san matsalan ku na cikin ku. Ya kamata ku san wannan matsalar ku na cikin ku, matsalan ku na cikin ku. Saboda haka duk waɗannan abubuwa, 'yan celebrities, 'yan wane ne, da gurɓata juya tarbiyyan al'umma a lokaci guda daga al'adansu su kuma wani al'ada na daban, a kuma sa matsalan a cikinku, duka wannan shiryayyen abu ne, shiryayyen abu ne. Jama'atu Tansir, jama'atu na wato ainihin wa'annan, ga sunan da suna wa'annan mutane masu al'amura da tsafe-tsafe ɗin nan, ga sunan kowace da irin takunta da kuma irin abin da take so ta cimma. Lamari ne mai faɗi, al'amari ne mai girman gaske sosai, ƙwarai da gaske. So saboda haka abin da nake buƙata kuma nake son haskawa al'ummar musulmi shine sanin cewa shin wai yaya aka yi musulman duniya suka juya a haka ne? Kan abu ne shiryayye tun daga kan Abdullahi ibn Saba. Ya aka yi Abdullahi ibn Saba ya shigo musulunci? Shiryayyen al'amari ne. Ya aka yi munafukai suka dinga bawa addinin musulunci matsala? Ta ya aka yi musulunci ya kasa samun ilimin technology na haɗa jirgi a baya? Saboda an matsa masa da bidi'o'i, bidi'o'in tsakanin tantance su da addini na ƙwarai, shi ya jawo musulunci ya kasa samun dama da malamansa ya yi rubuce-rubuce akan abubuwan technology, ya zama muna da jirgi wanda musulmai ne za su creating ɗinsa, ya zama muna da wato ainihin helicopter musulmai da su creating ɗinsa. Saboda bid'o'i da irin waɗannan masu taɓa addinin musuluncin sun cika a cikin addinin. Ka dubi ƙwaƙwalwa irin na Ibn Taymiyyah, mutum ne da na kulle zai iya rubutun da za a zo a rubuta a volume 30 ya fita daga tsakar kansa. Ya kake ji wannan mutumin inda zai tsaya ya yi tunani akan technology? Technology, yaya kake ji? Ka dubi littafin Tarihu Dimishka, volume kusan 40. Za a zauna, malami ne zai zauna ya yi rubutu da alƙalami, zai rubuta volume 40, ya yi magana can ƙasan, ya yi magana can ƙasan, ya yi magana can ƙasan. Yaya kake ji inda an bar shi babu gazwul fikri, babu matsalolin bid'a, babu waƙe-waƙe, babu irin waɗannan 'yan cakuɗa addini? In zai yi rubutu akan technology, me zai rubuta muku? Ka duba Siyaru a Alamin Nubala na Imamu Zahabi. Littafi ne mutum zai zauna da alƙalami ya rubuta littafi volume 30 da wani abu, volume 40, shi shi kaɗai. Zai ɗauki kowane malami, ya faɗi malamansa, ya faɗi shekaran da aka haife shi, ya faɗi inda ya je yi karatu, ya faɗi kaza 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 kaza, tun daga kan sahabbai har zuwa kan magabatan zamaninsa. Ya kake ji wannan malamin inda zai zauna yi rubutu akan technology, yadda za a haɗa nuclear, yadda za a haɗa missile, yadda za a haɗa jirgin sama ta yaƙi? Ya kake ji? To amma sai aka ebo fitintunun bid'a da irin waɗannan mutanen aka yi tarbiyyarsu, suka taso akan barna, Suka ɗaura, wato suka shigo cikin addinin Musulunci, suka raba kan wato ainihin Musuluncin, suka ƙi su bar Musuluncin akan addini na ƙwarai, suka shigo da bid'o'i. Malaman sai ya zamana, ta yaya zan tafi ina rubutu akan technology alhalin ana ƙoƙarin bata addinin? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Amma tattare da haka, sai da aka samu wasu kaɗan daga cikin suka yi rubuce-rubuce akan likitanci, pharmacy da medicine, irin su Ibn Sirin, irin su Ibn Sina. Duba Kanunin Tib na Ibn Sina, duba Imamul Farabi akan abin da ya shafi pharmacy, duba wato ainihin wannan Dauda Antaki akan Ajabul Ajaib. Duk da haka, ya kake ji da an bar mu ba biɗa? Yaya kake ji da ba a tsangwame addinin ba? Ya kake ji? Ya kake ji? Wannan shine abin da ya kamata, aikin da muke yi kenan. Abin da muke so al'umma su koma kai kenan, su fahimci Musulunci na asali, su fahimci ba a bautan malami duk sanda kake masa, su fahimci matsalolin bid'o'i da takaituwa kan abin da bai da amfani, su fahimci faɗan da bashi da amfani ba a yin sa. Amma duk faɗan da za a yi shi akan gyaran addinin Musulunci ya zaunu da addinin, akan haka Imamul Bagawi ya karar da rayuwarsa, ko aikin haji bai taɓa yi ba. Akan haka Imamul Barbahari aka sa masa wanted, akan haka Imamu Abu Hanifa aka sa masa wanted, akan haka Sufyanu Sauri aka sa kuɗi ana neman sa, akan haka Imamul Bukhari ya fuskanci ƙalubale iri-iri da gwamnan garinsu da sauransu. Wannan turban ne manufata al'ummar musulmi su gane. Ba ni da matsala da kowa, amma na fahimci lalle mutane ba su gama fahimtar aikin da Albani Zaria yake da niyyar yi a ƙasar nan ba. Ba su gane ba, ba su gama fahimta ba. Sannan kuma ya yi aikin, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda suka gane, 'yan tsiraru sun fahimta, so kuma wasu ana amfani da su ana dawo da abun baya. Kamata yi mu ɗaura wayewar kai, sanin ina yake mana ciwo. Shine wannan, shine bayanin. Saboda haka maganan da Sheikh yayi akan maganan cewa suna taimaka mana da magani, siyasa ce, kasuwanci ne. Ba kowane magani ne ake kawo a matsayin taimako ba. Siyasa ce da kasuwanci da ƙulla alaƙa. Zan baka maganin, zan cire sarawat ɗinka, sannan kuma zan dawo maka da wata manfa'a yar kaɗan. Idan taimako ne, me yasa World Bank ta tashi a kwanakin nan take magana akan cewa gidan matatan mai na Dangote, akan cewa a rufe mene tace mai a wajen, a ba su kwangilan? Suna son mu kenan? Suna ƙaunar mu? Me yasa suka hana United States of Africa? Me ya jawo aka kashe Abacha? Me dalilin mutuwar Ba'ara Mai Nasara? Me sanadin kashe Gaddafi? Me yasa duk wani mai motsi a Afirka, me yasa Mandela ya sha wahala? Me yasa duk waɗannan abubuwan kana bincike akan su? Me yasa Sankara na Burkina Faso ya wahala? Me yasa in aka yi revolution dan a samu canji ba a sake mana mara? Burkina Faso kana raye yanzu. Me yasa aka ki a sake Burkina Faso ta sake? Me dalilin da yasa aka sanya takunkumi wa Niger? Akan me? Dukiyar mu, ƙasar mu. Me yasa? Akan me? Kuma wannan ƙauna ce? Baka san siyasar duniya ba. Lalle ƙwarai da gaske. Kana da bukatan ka koma baya sosai ƙwarai da gaske. Matukar akan haka kwakwalwanka yake, kana bukatan ka koma dan sanin suwaye yan orientalist, ka san suwane ne hamlatut tansir. Kana da bukatan sanin shin abubuwa da yawa me yasa suke faruwa ne kan. Kana da bukatan sanin wannan. Me dalilin da yasa duk wani ki a cikin al'umma in ya taso da gyara, me yasa ba a barin sa? Me dalili? Duk wa'annan abubuwan, na rantse maka da Allah, dukkaninsu suna buƙatan mutanenmu a wayar musu da kai a kansa. Suna da buƙatan malamanmu su tsaya su yi bincike, su fito da asalin ilimi na gaskiya, su daina tsoro, su daina tsoro, su daina tsoro, su daina. Wama kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah kitaban muajjala. Tara littattafai akan kanta, kallon su a matsayin malami ne, bijimin malami, wannan ba shine ilimin ba. A'a, gaya wa mutane asalin menene, wai waye su tukunna. Musulmi ya san wai menene Musulunci, Ya gane yadda zai zauna da Krista da zama ta haɗa su gari guda. Ya gane ya zai kira shi cikin musulunci. Sannan ya fahimci wai menene alaƙarsa, me yasa Turawa suke gwada masa soyayya amma suna dammara shi ta ƙasa. Wai menene alaƙan kasuwanci? Menene alaƙa na me? Menene kuma alaƙa ta me? Ta wato ainihin taimako. Ka zauna ka tambayi kanka, idan magunguna ba kasuwanci yanzu aka mai da su ba, me dalilin ba za a irga mutum ɗaya, biyu, uku ba face a cikin mu sai an samu mai diabetes? Siyasar duniya ne, kasuwanci ne. Me dalilin da yasa ake samun hawan jini a tattare da 'ya'yanmu? Ya aka yi muke samun hawan jini shekaru 30, shekara 10, shekara 15, shekara 30? Ya aka yi matanmu a cikin asibitoci kowace take ta kusan hawan jini ta zo aihuwa? Ya aka yi low BP ya karu a cikinmu? Ya aka yi wato ainihin BP yake hawa? Ya aka yi ciwon hanta yawa a cikinmu? Dan me yasa blood cancer yake yawaita a cikinmu? Duk wannan kana tambaya akan su? Ko ka san kasuwanci ne da yawa daga cikin wayannan al'amura? Ka koma ka je ka sake zama. Ka koma ka sake zama. Ka koma ka sake zama. Saboda haka akwai abu wato wanda zai ɗaga ma hankali. Hukama suna cewa babu bakin ciki da tashin hankalin da ya wuce a ce mutum da Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da hange ba irin na al'umman zamaninsa ba, amma mutanen da yake haska musu su waye gari su ne abokan gabansu, su ne abokan gabansa. Haka ya faru da Albani, haka ya faru da Sheikh Jafar, haka ya faru da Dr. Idris. Abinda ake haskawa daban, abinda mutane suke dubawa daban. Asalin abokan gabanku su ne kuke ɗaukar su a matsayin masoyanku. Asalin abokan gabanku su ne kuke ɗaukar su a matsayin masoyanku. Shin ya da ai duniya ta sauya a haka? Ka tambayi kanka. Nahika an divide and conquer. Yawa, divide and conquer shine. Shi yasa na faɗi wata magana, har yanzu 'yan Najeriya ba su shirya sauke wannan gwamnatin ba, saboda ba su kamo hanya ba. Ba su kamo hanya ba. Ka tambaye ni me yasa? An shattata ƙuri'unku yanzu, jihohi da sama an shattata su. An shattata su. Idan a haka za a je har zuwa ranar zaɓe, in a haka za a tafi har zuwa ranar zaɓe, wannan mulkin da ta dawo. Kuma kai da ka dawo da ita da kanka. Sai ka ce mun, ta yaya za a yi ka dawo da wannan mulkin? Mulkin da zaka sayi mai naira lita 1 naira 1,500 ko 1,400 da wani abu. Mulkin da zaka sayi mudu ɗaya na shinkafa naira 1,500 ko 2,000. Idan kwanon Kano ne zaka sayi ta naira 3,000. Kai da ka zaɓe su da kanka. Ka san me yasa? Saboda ba kwa iya fahimtar ina ne ya kamata ku dosa. ‘Yan kaɗan ɗin cikinku da suke fahimta su ne abokan gabanku. ‘Yan kaɗan ɗin cikinku da suke fahimta su ne abokan gabanku. Shi ne, ku za ku zaɓe su da kanku. A lokacin da a sama akwai jam'iyyu waɗanda suke, waɗannan jam'iyyun wasu ‘yan aika ne, wasu ‘yan aiki ne, nagartattun ciki ba su wuce guda biyu ba. A lokacin da za a zo a datsa ƙuri'unku na arewa gida huɗu. A lokacin da za a yi amfani da mayunwatan cikinku da yunwan da aka kunna musu, wannan yunwan zai sa su mene? Su ɗauki wannan ƙuri'an saboda yunwa su ba da shi. Yanzu ake magana, ko a shekaran jiya ne, wasu sun haɗa naira miliyan 10 sun ba wa 'yan kidnapping, kuma sun dawo sun ƙona makarantansu a cikin garin, kuma sun musu ta'addanci. Wannan matsatsin ita za su ta sa in aka kawo tirelan shinkafa mutum ya karɓa, in aka kawo kuɗi mutum ya karɓa, kuma ya zaɓi wannan dan sama wa kansa mafita, dan je ci abinci, saboda yunwa ta yi yawa. An hana shi zuwa jejeje yayi mene? Yayi noma. An hana shi zuwa jejeje yayi noma. An hana shi neman kuɗi a cikin gari. An koro ƴan uwansa nauyi na cikin garin, an koro ƴan uwansa nauyi sun haɗu. Ya fito, ƴan uwansa mutum 30 sun taru a gidansa. Da yana ciyar da gidansa naira 10,000, yanzu mutum 30 suna gidansa. Yanzu sai ya nemo naira 40,000 ya ci da gidan. An zo talauci ya ƙaƙaba cikin mutane. Sai aka kawo buhun shinkafa guda 10 aka bashi. Irin wannan mutumin zai karɓa dan ya je ya ciyar da ƴan uwansa, kuma zai ba da ƙuri'an wa gwamnatin mai ci din. A lokacin da ta samu ƙuri'ansa, lokacin kuma an rarraba masu gaskiya a cikin gari, an daddatsa ƙuri'an gida uku. A lokacin da wata jam'iyya ta tafi da ƙuri'u 30, Ƙaddari ƙuri'an 100 ne, wata jam'iyyar ta tafi da ƙuri'a 30, ka ce mun an tafi da 100, an tafi da 60. To a lokacin da wacce kuke gaba da ita, ita kuma da ta zo ta wanda suke son ta da wanda ta matsa musu da wanda suke kaunanta har a yanzu da waɗanda suke wani yanki na daban, su suke ganin ya kamata ta koma, su kuma za su zo su ba ta guda 35. Sauran ƙananun jam'iyyu da ɗan uwanka ne zaka je ka sa masa saboda shi ɗan uwanka ne, su kuma za su kwashe sauran 15 ɗin ko su kwashe sauran 10. Ka gaya mun wata jam'iyya ce za ta koma. Faɗa mun da bakinka. Ka gaya mun a matsayinka na ɗan Najeriya wata jam'iyya za ta koma. Jam'iyyar da baka so kake so sai ka ga bayanta, ita za ta dawo ta cigaba da mulkanka saboda ita ta samu ƙuri'u 35. Wayannan kuma an shattata ku da su. Can akwai 30, can akwai 30. Wannan kuna gadaran yan arewa ne. Su kuma wayannan 15 ɗin a ciki akwai wanda zai yi kara ne zai zaɓi ɗan uwansa ne, wani zai yi kara ne zai zaɓi ɗan garinsu ne, wani zai yi kara ne zai zaɓi ƙanin matansa ne. Divide and conquer. Ku kula, Allah maɗaukakin sarki yana yin amfani da wani a cikinku, za ku iya raina shi, za ku iya ganin ba bakin komi ba ne, za ku iya zaginsa, za ku iya cin mutuncinsa, za ku iya kiran shi da duk wata suna da ka sani, amma yana da lissafin da ya fi ƙarfin tunaninka. Wannan Allah ne yake bayarwa, kuma idan Allah zai bayar baya duba ɗan gidan wane ne, baya duba wannan ɗin shi waye ne. Ku kula da lissafinku, ku kula da lissafinku. Iya amana mun gama saukewa. Ban je na yi karatu don wani ya zo ya yabe ni ba ko kuma ya san matsayina, amma tun tasowa na duk abin da zan yi shi ina da manufa. Ina da manufa a kansa. Ya kamata ka sani, zai yi matuƙar wahala mutumin da a cikin matasa yake jan jari ta kusan miliyan 1 a shekaru kusan 15 baya ko 17, ya haƙura da kasuwancinsa, ya tattara kuɗin nan su ƙare, ya tafi makaranta domin ya je yi karatu don al'ummansa da addinin musulunci, kuma ka zo ka dawo ka ce ra'ayinka zan bi. Lalle ka kama teku da yasa, ƙwarai da gaske ka kama teku da yasa. Kana buƙatar lokaci ka san waye wanda da ka dinga wato ainihin magana a kansa, saboda wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ya kamata ka san wannan. Wannan jumla ce itiradiyya, ya kamata ku sani. In dai a haka za mu ji, in dai a haka za mu ji, mentality da ake bazawa a cikin mu, mutuwar ƙwaƙwalwa da ake yadawa a cikin mu, matsananciyar gaba marar amfani da ƙiyayya wacce take sa alherin da wani Allah ya bashi ba za ka iya buɗe zuciyarka ka kalla ba. To wannan abun shi zai bar mu a cikin bala'i, shi zai bar mu a cikin bala'i. Yawa. Saboda haka ni bana buƙatar yabon kowa, ba kuma na son ka yabe ni, kai in ka ƙaunace ni ma kai ka ji. Ha, sauke nauyi ne ya kamata mu koma mu koya wa 'yan Najeriya. Me ake kira da suna sauke nauyi? Akwai abin da ake kiransa da suna sauke nauyi. 'Yan Najeriya ba su san sauke nauyi ba, da yawa daga cikinsu. Akan mata, akan yara, akan makarantu, akan bukatu na yau da kullum, akan malanta, akan mulki, akan komi. 'Yan Najeriya sai an koya musu sauke nauyi tukunna, ba su iya ba har yanzu. Aiki ne wanda malamai ne kadai za su iya yin wannan abun a lokacin da al'umma ta gurɓace ta kuma lalace. To la hayata liman tunadi, ba rayuwa ga wanda kake kira. Saboda haka na haska muku wani abu ne wanda yake da buƙatan ku koma ku je ku yi tunani a kansa. Yawa, matuƙar muna buƙatan fita a cikin wannan kangin, to lalle muna da buƙatan sanin wane ne mu, muna da buƙatan sanin me ƙasar take ciki, muna da buƙatan wai shin calculation ɗinmu na fita daidai? Yaya calculation ɗin yana fita mana daidai? Talakawa na hika 'yan siyasa. Eh, na hika 'yan siyasa. Wannan kenan. Saboda haka wannan littafi littafi ne wanda duk wani mutum mai ilimi mai bincike ya riga ya san menene a cikin wannan littafin, ya sani. Yawa. To amma yana buƙatan buɗe ƙwaƙwalwa, Yana buƙatan fahimta mai kyau, yana buƙatan addu'a, yana buƙatan tsayuwa akan kafa. Saboda haka, bisa abubuwan da malam da Sayyid Qutb ya kawo a cikin wannan maganan, a iya akan sa zan tsaya saboda lokaci ya ja sosai. Abin da zan faɗa shine ya kamata kowa ya tsaya ya yi tunani, tunani mai kyau. Ina mafita? Shin abubuwan da Turawa suke yi, shin soyayya ce ko akasinta? Kasuwanci ne ko akasinta? Akwai waɗanda suke son ku, akwai 'yan kasuwa, akwai waɗanda kuma su damuwarsu a shafe ku ne. Dan bayan da zai mutum ya turo maka missile daga ƙasansa ya ce maka wai soyayya ce ya sai ya turo maka, ya kore ka a base ɗinka na ƙasarka domin sojojinsa za su zauna, ka ce soyayya ne kawo wannan. Ana akwai damuwa akan wannan. Mu daina wutar da kanmu, mu daina wato ainihin mai da kanmu wawaye. Yawa, ka tsaya daidai ka yi tunani, saboda lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni, inji Umar radiyallahu anhu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka gaskiya wannan fahimtar wanda malam ya zauna akai kuskure ne, cewa Turawa suna kawo magani da dalilai ne na taimako da sauransu. Akwai dalilan da ba taimako bane, akwai dalilai ne na kasuwanci, akwai dalilai ne na son zuciya, akwai dalilai ne ma na rage wasu dalilan na rage wato ainihin population din mutanen duniya da sauransu, kamar yadda duk wanda yake bincike da tabbatar da wannan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya, kuma Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Insha Allah ta'ala anan zan dakata. Saƙonni kusan guda uku zuwa huɗu na isar: gyara wa Soja Boy, sannan fahimtar da aka juya ta akan maganar Soja Boy bata da alaka da maganar Sheikh Aminu Daura, sannan bayan haka kuskure cikin fahimtar abin da na bagani cikin maganganun da malam yayi. Akwai abubuwan da ya kamata mutane a musu bayani, saboda waɗanda suke sauraron abun ba duka ne kowa yake da fahimta mai kyau ba, wanda zai iya gane cewa lalle a musulunci idan karatunsa ya gaba zai riski wani abu, ba zai zo yana abun na haɗuwa masa, yana masa contradiction a tsakani ba. Sannan kuma sai buɗewan kwakwalwan 'yan Najeriya matasa. Shin an kama hanyar da ya kamata wajen ganin cewa za a yi sauyi? Idan ba a kama hanya ba, ina mafita? Yaushe mafitan da ya samu? Waye zai samar da mafitan? Bayan addu'a, to kuma akwai aiki. A kwanakin baya na yi magana cewa ya kamata a yi alkunut, a yi alkunut. A baya mun yi ta alkunut, mun yi ta a lokacin da annoban ba boko ta addabe mu a arewacin Najeriya, mun yi ta alkunut, mun yi ta azumi akan Allah ya kawar mana da wannan fitina. To yanzu ya aka yi muka manta? Addu'a ita kadai tana maganin masifa, amma kuma sai an hada da aiki. Da bukatan a hada da aiki, domin kuwa Allah madaukakin sarki sai ya hada wannan ya wato ainihin ba mu mafita. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A nan zan dakata insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai wani lokaci.